Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke bibiyar kulle-kulle na siyasa da kuma waɗansu al'amura masu sarƙaƙiya domin fito da su a zahiri ko kuma warware fahimtar ku kan abubuwan da kuke da shakku ko ayoyin tambaya a kai. Wanda fuskar baƙonmu za mu iya cewa ba baƙo ba ne a gurin ku, fitacce ne a ciki ma da wajen Najeriya, wanda kuma fitaccen mai bayar da gudunmawa ne a harkokin siyasa, musamman a fage na mawaƙa da suke tallata 'yan takara a jam'iyyu daban-daban ko waɗanda dai suke da nagarta ta siyasa, domin ku iya aunawa kuma ku yi zaɓi na cancanta. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, kamar yadda kuka sani, ba bako ba ne, kamar inda na gaya muku, fitacce ne. Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Rarara, muna maka barka da shigowa wannan zaure namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, ina muku fatan alkhairi.
To masha Allahu, ya ƙasa, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, sai godiya kamar dai yanda
Ga ƙasa, ga ƙasa kun rikita ta ko?
Muke gode ma Allah kullum. Ito san kai me aka ta kai ɓangaren ka ba. Ka san yadda kai da zaman lafiya ba za ka je asibiti ka ce me aka ce lafiya ake zaune ba. Saboda yanayin da za ka gani, to kaga me aka ce, ka san wani kuma yana asibiti ba ka ce mai lafiya lafiya ba. Me aka ce kila dai in ka gaishe ce lafiya lau.
Eh, a ce da sauƙi na imani ko?
Yawwa.
Haka. To sunana dai Ibrahim Isaac dan Uwarno, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu domin jin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Rarara, takaitaccen tarihin ka nake so ka bamu na da'irar harkokin siyasa da ka shiga da harkokin mulki. Da me za ka buɗe mana a takaitaccen tarihin da al'umma ya kamata waɗanda yanzu suke bibiyar ka don su san kana da waɗansu abubuwa da ya kamata a ce za ka iya fitowa da su na ilimin siyasa kan waɗansu abubuwa da za mu iya maka tambaya a nan gaba? Wai menene takaitaccen tarihin Rarara ne a fage na siyasa?
To, ka san an ce tarihi daban, kuma tarihin siyasa da kace daban. Ni ka san na shiga waƙa ita ce ta kai ni cikin siyasa. Kamar mai aka ce waƙoƙi da nake da aka fi sani na a siyasance shine ya kai ni cikin mai aka ce ake gani na kamar tsamo tsamo ko kuma na shiga siyasa da dangadan. Amma ni ba wai siyasa nake yi ba, amma dai wanda yake waƙa siyasa baya raba kanshi. An ce mai aka ce baka cewa mai aka ce wanda zai suya kaza ka ce wai ko ɗanɗano ba zai mai aka ce ba zai tsallan masa ba. Ka gane mai aka ce shi ko mai iba kashi in ka ce mai aka ce ba zai mai aka ce ba zai ba zai tashi je sallah ba, dole ya yi Wannan.
Sai ya yi tsarki.
To ina ganin ni mai aka ce na dai fara waƙa ne akan mai sarauta, wayar da kan mutane su fahimci ina ne gabas, ina ne yamma, ko kuma taya murna, ko kuma jaje, kamar dai calling attention na mutane, ko kuma mai aka ce wani abu wanda za a gaya wa mutane gafa abin da ake ciki. Saboda kamar ƙarfin waƙa ta da na fara yi, na fara yin waƙa ne akan mun yi rashin sarkin garinmu, na zo ne waƙa akai. Da ne wannan waƙar, duk wanda ma bai san sarkin nan ya rasu ba to ya sani, wanda bai san halayen sarkin nan ba, wanda nake so in faɗa na faɗa kuma ya ji. To wannan waƙa ita ce kamar ta asasa me aka cewa waƙa ta da na ga ita waƙan nan hanya ce ta isar da saƙonni kala-kala saƙonni. To kuma alhamdulillahi Allah albarkaci abun, daga wannan waƙa aka ci gaba, aka ci gaba, ana yi dai har aka zo waƙar sarautar ma. Me aka ce yanzu wani bai san da waƙar sarauta ba. In dai ba na yi wannan karin ko wani ya ji ba, ko in ba na zo kanshi na yi ba, an fi sani na da waƙar siyasa. Duk wanda ka ce Rarara zai ce mawaƙin siyasa ne, amma ni waƙar sarauta na fara yi, kuma duk lokacin da muka waƙar sarauta zaka tabbatar ni na fi ƙwarewa a waƙar sarauta. To amma ita waƙar siyasa ta
Wato duk yadda kai shura a fagen siyasar.
Babu, ai duk yadda na shura a fagen siyasa, idan na zo na maka waƙar basaraki, kai zaka tabbatar daman ne aka cewa Eh, kamar ma'anan niki, saboda wannan abun shi fara kawo ni cikin me aka ce duniyar waƙa.
kamar shine fagen.
In zo in ba da wani saƙo wanda yan garin da inda ba sa garin ba su sani ba. Mutumin nan ya rasu, muna jin daɗin zama da shi, muna kaza, muna kaza. To wannan saƙon ba zai iya yiwa mu fito in yi kuwa ba, ni kaɗai shi na shiga studio da kuma ne abin Allah ya albarkace shi a hankali hankali har muka zo. To kuma me aka ce a ɓangaren siyasa ya ƙwace ni, duk da yanzu ma na dan waigo ko wani masoyi ya ce an mai sarauta ko wani abu, ina dan Aka ce dan aka buɗe an tallafa.
Tunda a baya baya ma mun ji ka a waƙoƙi na Dujiman Katsina.
Eh, a'a, sosai. Ai da izinin Allah mai aka ce duk dai mai aka duk fakin da muka shiga dai muna ɗan taɓukawa kaga abin kuma alhamdulillah Allah mai albarka.
To, Dauda Rarara, kana da gwani kuwa? Waye gwaninka ne a siyasa?
To wannan me aka ce, wannan magana, ni gwani na mutum wanda yake focus akan talaka. Saboda ni na taso in yi waƙa ba don samu kuɗi ba ne. Kawai Allah ne mai da ita sana'a ta dole, kuma sana'ar dole har yanzu ban yi focus akan wai lalle lalle waƙa ta bani kuɗi in ci abinci ba. Waƙa zan kai yara makaranta, a'a, waƙa babu. Ina da sana'a ta wadda nake yi, kuma har yanzu ita nake yi, sai dai in buɗa ta ko in dan samu wata in ƙara. Ita nake kai yaran makaranta, ina ba da abinci a gida, nake komai. Ita waƙar akwai waɗanda in ban yi waƙa ba su ba za su samu ba. Shine babban matsala ta yanzu. Ka gane, akwai waɗanda su
A dalilin waƙar taka akwai waɗanda yanzu suna cin abinci a ƙarƙashin ka dalilin waƙar.
waƙa Shi zai yi posting, in ne waƙa zai ɗora a YouTube, in ne waƙa zai sa a TikTok. Su kuma in ban yi waƙa ba to su kuma su matsala ce, na sa matsala. To shi zan mun dole waƙar, ko ina so in yi wani lokacin ko bana so in yi, dole nake haƙura in yi, ko ba dan ni ba ko dan su. Eh, amma dai ya ce da inda zaka je ka dawo bacin gurgudu, ni an san ni dan kasuwanci na iya na me aka ce, musamman fatauci da noma, ba abin da na fi kwarewa akan wannan. Sai kuma dan wasu abubuwan dan saddabarin neman haladai da muke zagaya muna yi, saboda duk mawaƙin da kaga ana iya juya shi, to ba shi da sana'ar da zai yi. Amma muddin kana A'a, babu.
Da iya sanda iya waƙar ya dogara.
Ai duk Duk mawaƙin da zai dogara da waƙa, musamman mu dai a arewaci, saboda society mu wannan sana'a ta mu ba karɓar ta akai me ya ka 100% ba.
Shi yasa sai a juya shi.
Saboda haka dole in za ka yi wannan waƙar, dole sai ka haɗa da wani abu wanda zai riƙe ka, wanda ko da waƙa ta kuce, wanda ko da kuma ka ga Eh, ko kuma kaga tsangwama ta yi yawa ga me aka ce maƙwabta ko kuma yan uwa ko wani abu, zaka iya ajiyewa ka ci gaba da sana'arka.
Dama kana da madogararka.
To shine zaka yi me aka ce zaka iya nagarta. Amma duk wani mawaki da zai ce yanzu a nan arewa dai ya ce shi single handedly waƙa kawai ya tsaya ma, kuma kullum ita ce, ban ce wa zai yi ba, zai yiwu. Kamar ni ɗin nan da kake yi shekara 10 akalla akalla da shekara 12 ko kuma in ce 13.
Da tsundumar ka ka'in da na'in.
Ka gane? Eh, in ban ce maka 15 ba. To me aka ce, ba wani abu na wanda zaka ce me aka ce duk abin da na kalla bakin gurgudu gurin tallatawa, ka gane, ana kalla. Kuma shi talla ba cewa kai kowa ya saya ba. Ka gane me ake cewa, a zo a sai kwakwa, a sai mangoro, amma ai kai ma me aka ce sai ka zo gurin mutum 10 ba su saya ba. Ka gane, amma dai wani zai saya.
Kuma in dai ka tallata din ana samun mafiya rinjaye.
Kana zuwa gurin su ma kafin kai talla za su ce kai kawo a sai. To haka ake buƙata. To tallan alhamdulillah Allah na ba mu nasara akai. Duk abin da muka ɗauka muka tallata, bakin gurgudu na shiga bakin jama'a, kuma yana shiga zukatan mutane. Saboda tallan abin da mu abin da aka abin da kwarewa kenan. In ɗauko mutum, saboda farkon waƙar tawa kenan da na fara yi. Shine ɗauko halayen mutum da abubuwan da yi da abubuwan da ake tsammanin zai yi, sai yanzu in faɗa wa mutane. Wala Allah wannan in ka ga ya dace da ra'ayinka ka zaba. Ko da haka ne siyasa. Duk yadda kake da wannan, duk yadda kake da me aka ce, inda da kai da matarka za ku tsaya takara, wani zai ce matar kake so ba kai ke so ba, wani zai ce kuma kai ke so ba ita ba. Saboda ka dole in an ce takara, to kawai abu ne wanda
Za a zube a faifai mutane su zaɓa.
Mutane ne suke gane wane ne gwani, wane ne ba gwani ba.
To Dauda Rarara, me yasa, wata tambaya ce da mafi yawancin jama'a na san wataƙila an ma sha yi maka a baya. Wai mafi yawanci duk wanda aka ga kayi wa waƙa ta yabo ko kuma kwarzanta shi a fagen siyasa ɗin nan, daga baya kuma za a ji ka mafi yawanci kayi waƙa da take zama tana sukar lamirinsa. Me ya janyo ake samun irin wannan?
Ka gane me aka cewa, wannan tambayar tana da muhimmanci, ina son ta kuma dole da mun tambayar, saboda duk da dai mutane wasu ba sa fahimta. Ni abin da nake bi, me aka talaka nake bi. Muddin inda na ga zai taimaki talaka, ko za a yi wani abu dan ya me aka cewa dan ya me aka cewa dan ya taimaka ma wasu, ni shi nake buƙata. Abin da na fi so, abin da na taso da shi, abin da magabatanmu, musamman da ake cewa mahaifina da wanda suke faɗa, duk wanda yake me aka ce, duk wanda yake ihsani ko wanda yake baya rasawa. Duk wanda yake yin wani abu dan wani, Allah na yin abu dan shi. Ka gane?
Haka.
To babbar abin me aka ce, muna samun matsala da mutane, amma matsalar su ne suke samun matsala da talakawa. Da ka samu matsala da talaka, ni kuma zan zame. Sau damun talakawa ne.
Wato sai ka fahimci cewar al'umma suna tare da mutum sannan kake ci gaba da yin
Yawwa, talaka ne yake jin waƙa ta. Saboda haka wani in ka mai waƙan ma shi haka gama waƙar kai kuma shi ba zai ji ba, sai dai masoyin su ji. Shi yasa na focusin akan mutane, ba wai kai da zan waƙa ba. Yanzu dan uwa ya fito takara, ni ba na kallon dan uwa Rano.
Ko zan yi waƙa ba za ta burge shi ba, inda ta burge mutanen shi, to ni na gama da shi. Saboda da yawa na kalli me aka ta izina irin wannan da yawa. Wasu mutanen ba su san ni ba, ba su san inda nake ba, waƙa ta suke ji, sai su ga masoyansu suna ihu, suna tsalle, suna jin daɗi, su ce a kira ni, sai su zo su bin alheri. Waƙan nan kila na yi kyauta ne, kila kuma wani ma ya biya ni na yi waƙa, amma kuma daga baya sai ga wani alheri ya zo wanda ban tsammanin shi ba. To na izina da wannan, shi yasa duk inda ne focus a nan, ka gane, to nan ne nake focus. In dai na tabbatar da wannan abin da yake yi daidai ne bakin gwargwadon ni a tunanina. Saboda haka duk wanda zai zo ya juya mun tunani, saboda na riga na gane me aka ce, dole akwai hagu akwai dama, ka gane? A cikin gidanka kaf za ka ga duk halin ku ba ɗaya ba ne. Halin wancan daban, zaka ji wannan me aka ce kusan halin wani da wani daban ɗaya ne, amma in kun kai ku huɗu ba zai zama haka ba. Saboda haka to baya da zaka ce kowa sai ya so ɗau me aka ce dan kwarano, ya ce kowa ya saura, ba zai yi ba. Wani kawai ka yi wanka ma ka ci abinci babba ya buƙata, ina kuma ka sai mota ko ka sai mashin.
To menene yake canja maka ra'ayi akan mutum? Tunda ka ce al'ummarsa mafi yawanci kake dubawa ka yi waƙa, a karam kansa mutum akwai abin da yake canja maka ra'ayi kana yin sa, daga baya ka zo ka daina yin sa?
Eh, akwai abubuwa da yawa wanda me aka ce, amma me aka ce 99 a cikin 100, ko kuma in ce 95 ka ne son kai. Abin mutane ne yake sa me aka ce a rabu da mutum. Muddin na kai maka koken mutane, ko kuma wanda yake sa ni waƙa, na je na kai masa kokai, in ce masa akwai kaza, akwai kaza, ya kamata a gyara. In aka yi, na je ɗaya, na je biyu, kai baka ce a gyara ba, shi kuma bai gyara ba, to me aka ce za ka gani shutdown ne. Ka gane? Idan aka samu kishiyar ka wanda ya nuna zai yi irin wannan abin da nake buƙata, to zan yi, ba wai don ya bani kuɗi ba. Babu duk wanda nake mawaka duka, duk wanda na mawaka ya zama wani abu, ƙarya yake ce kuɗi ya ban na masa. Komai tashan waƙa babu, ba wanda na ba wanda na Ba wanda na mawaka kan Buhari, babu.
Waƙoƙin da ka buga ba an biya ka ba ne.
Kuma naira shi bai taɓa bani ba.
Kuma masoyansa ma ba su taɓa cewa suna ɗaukar nauyi ka yi ba?
A'a, masoyansa wasu na ɗaukar nauyi, amma ɗaukar nauyin baya yiwuwa. Ka fuskance ni? Kafin fara yin mai aka ce, lokacin muna yin Janar Buhari, lokacin da aka yi revolution, aka zo aka ce duka an yadda kawai Buhari ne mai gaskiya, shi ne kawai zai ci a ƙasar nan. Mai aka ce an zo an mun tayin kuɗi sama da miliyan 500. Miliyan A wancan lokacin fa nake nuna maka.
Miliyan 500.
Saboda magana maka yadda wani mutum minista ne lokacin, yana nan bai mutu yanzu. Ya ce, "Dauda, wannan abin naka zaƙewar taka ta yi yawa, ka daina yin kaza, ka daina yin kaza." Bayan an kama ni kenan, na yi wata waƙa zuwa Mai Malfa Kano. Da wannan wakan mai aka ce na fara mai aka ce tashin hankalin PDP. Ka gane? Aka kama ni, aka samu an wuya da kafa da hannu. Bayan an sako ni, wannan mutumin shi sa aka sako ni. Aka sako ni, mai aka ce Murtala Sule Garo yana nan, shi je karɓo ni a gurin DSS da Abdullahi Gwarzo, da shi muka zo muka je gurin mai aka ce Kwankwaso a lokacin. Mai aka ce muka mai aka ce ne gaisuwa, na fito. To bayan na fito, wannan mutumin ya kira ni ya ce, "Dauda, wannan abin da kake yayi yawa, ka daina wannan, ana ta cewa ka cika baki, ka cika kaza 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 kaza, ka zo ka yi ma Jonathan waƙa."
To bayan ka yi zuwan Mai Malafar.
Eh, zan sa a baka me aka cewa wani me aka ce zan sa a baka kuɗi ka yi printing da yawa haka kaza. Na ce, "To kamar guda nawa za a yi?" Sai ya ce kamar kawai miliyan 2. Na ce, "Kai idan ka dai miliyan 2 yayi yawa fa, sai fa ya kai wajen miliyan 300 ko 400." Ya ce ko me aka ce ko 500 ne ma kusa da haka, sai ya isa a baka. Amma dai da Allah ka ni ina son ka da wannan me aka ce, ina son da wannan mutanen su din damun ka kaza kaza kaza. Na ce ba zan yi wannan abun ba. Ka san saboda me? Saboda ni zuciyata kawai ta bani Buhari nan mai gaskiya da ake ta faɗa, ba ni kaɗai ki faɗa ba, shi ne mai gaskiyar. Na ce ba zan karɓi wannan ba. To me aka ce, wani sahabi ne ni, ka gani? Na ki ta yin miliyan 500 ko banza dai ne wannan abin ya ban miliyan 300 ma a wancan lokacin, biliyan 3 tafi yanzu.
Sosai.
Ya ban miliyan 300 in je in buga sidin gaba ɗaya. Kai ko ihu nake a lokacin ina cewa ye gudu, sai ya saurari waƙa, saboda lokacin na fi kowa adawa, na fi kowa baki. Amma a ran da mun wannan tayin, washe gari na je ne waƙa sai ba Buhari, ku bani kiran general mai daraja mai gaskiya, ka gane? To babu wanda ya sa ni, ka gane? Abu nake duba in ga wannan ya dace, mutane suna bin shi, sai in yi. To kana kaucewa, to me ya kace ne ba da ni za a yi ba.
To da yake ka zo wannan gaba, a halin da ƙasa take ciki a yanzu ana ganin abubuwa sun rikice.
Kuma shi kansa shugaban ƙasa da ke mulki, Bola Ahmed Tinubu, kamar ya saki layin da ya saje da bukatun al'umma. Su ma al'umma duk suna ta gogocewa, amma gashi kai ba a ji ka goce kamar yanzu yadda kake faɗa ba, sai ma ci gaba da waƙa kake masa kana zuzuta shi.
Eh, akwai abin da nuna maka in na fuskanci wannan abin daidai ne. Ni na gaya maka wannan abin, wani abin da taimaki talaka, amma bai sani ba. Me aka ce dan uwa Lano? Me aka ce a wannan lokacin da kake ciki? Ka taba kawo irin wannan lokacin ba a layin mai ba? Ka taba kawo irin wannan lokacin ba a hayaniyar mai ba a Najeriya? Kai dai a rayuwarka.
Ƙarshen shekara.
A ƙarshen shekara ka taɓa yin wannan kwana 7 ɗin? Ka taɓa yin su ba a sha wahalar mai ba? Ko kai baka sha ba in ka tanada. Ka gane, dole sai ka ga in ka je layin mai ake yi. Yanzu me aka ta silar wannan mutumin yanzu ba magana layin mai, competition ake a mai NNPC su
Amma kuma ai tsada ta yi yawa.
Babu, ai abin da ake nuna maka, wancan abin da ake yi maka fa, ana gutsure maka dan yatsa ne a zo a baka farci. Kuɗi ake iba na subsidy da yawa a je a sa. Waɗanda suke amfana da kuɗin fa su fa 'yan kalilan ne. Ka
Wai kai ma kana cikin masu ra'ayin cewar 'yan kalilan ne suke amfana da subsidy?
Ai wallahi tallahi 'yan kalilan ne suke amfana.
To ai yanzu kuma gashi 'yan Najeriya da yawa suna cewa
Babu, ai wannan akan ƙarya ake. In ka ji bashin me aka ce, da na san zaka min wannan abun, ko da ban san da na zo maka da detail na abin da ake bin Najeriya na iya wannan bashin da ake ci, har ma da aka ce ba ma iya ciwowa bashin. Ka san bashi ka ci, ka ci, ka ci, kai da kanka ma kana kunya a baka, ka ce ka ci a baka. To wannan mun kai wannan matsayin a ba mu da ko sisi a wannan hurumin da za mu iya karɓar bashi. Mai muke haƙa, amma man shekara 2 a ɗan uwar Buhari ya sai da shi. Kuma duk akan magana subsidy, ai ƙarya ce. Duk abin da ka san ƙarya ne, ka ɗora mutum akan daidai. Da Bola Tinubu ya zo, duk wannan abin shi satin kan ya zo ya ba da shawara, ko kuma an ba da shawara akan wannan subsidin a cire shi, ba zai haifa ɗa mai ido ba nan gaba kaɗan.
Shi ma ɗin da kansa ya faɗa kuma ya ce ko ma me za a yi sai ya cire in yazo.
Eh, ka fuskance ni? To kuma da aka zo, shi fa da ya zo ba shi cire subsidy ba, Buhari ne ya cire subsidy. Ba kuɗin subsidy a da ina za ka kawo su? Da albashi zaka ji ko kuma ya kace ko kuma da me aka ce da subsidy? Babu. Duk wanda zai zo ya gaya maka wani abu, zai gaya maka iya san zuciyar shi ko kuma iya san ran shi. Saboda me aka ce akwai siyasa. Da abin da fahimci ba daidai ba ne. Ka gani ni hakan da kake rena ni da yawa, ina shiga inda me aka ce ba kowa zai iya shiga ba, kuma ina ba da magana na cewa a tausaya, a yi kaza, a yi kaza, amma in aka min bayani yadda tausayin yake, ka gane, tausayin mai gyaran karaya ne. Da ka zo ka tsage da ihu kawai sai ce shikenan, shikenan, kuma shi haka. Me aka ce ya kyauta maka?
Tunda ba a ɗora kan ba ko?
Babu. Gare ya ɗora haka, tabbatar ka zama daidai. Mai gyaran karaya ba magana ya tausayi, ba magana ya odo don kai kuka. Saboda haka wannan abin da aka yi mana, in ba shi aka yi ba, nan gaba ko dan uwana ne ya zama shugaban kasa, dan shugaban ƙasar nan a yaya buɗe take, ka gane, zaka iya zama, zan iya zama, wani zai iya zama, ka gane, zaɓe ne ake yi, ba wai aka yi mulkin soja ba ne bari a ce wani ne zai ko me aka ta ko kuma sarauta ce. Wannan abin dukan mu nan, wata ran kai gwamna ne, wata ran wani sanata, wata ran wanda yake zage zagen abin zai dawo kan shi. Shi kuma idan ya zo sai ya rasa yadda zai yi ya ga ya gidan yake. Me aka ka gane? To ni na ganin akan maganar subsidy ko kuma akan maganar Bola Tinubu, abin da nake gani a Bola Tinubu abu biyu ne da shi, ka gane, ko kuma zuwa uku. Wannan abin da ya ɗauko tuntuna ake cewa ayi an yi shi, kuma ya ce ba magana wai ci zaɓe ko kai ci zaɓe ba, zaɓen da ya ci ma Allah ne ba shi. Duk wanda ka sani wanda ya kamata ya taimake shi bai taimake shi ba, amma sai Allah ya taimake shi ya ci. To saboda haka ba zai ma Allah butulci ba, dole sai yayi abin da ya dace bakin gurgurun iyawa. Na biyu, Bola Ahmed Tinubu, duk wanda ya san shi, shi ba kuɗi yake nema ba, baya neman kuɗin gida ko na mota ko na abu. Mun zama ɗauko Buhari.
Amma kana ina aka yi masa zargi na cewar ga matatar mai ta Malta da ɗiban kuɗin man Najeriya da ake kai shi can ana tacewa?
Mu yi wannan magana mana tukunna kafin mu zo nan gurin. Mun zo sai mu yi, ka gane, mun zo mun yi mai aka ce Bola Tinubu ya zo da jarin shi da kuɗin shi ya shigo wannan hidimar. Mun zo mun ɗauki Buhari ba shi da ko sisi, da duk wanda yake tare da Buhari bakin gwargwado dukkan su, duk wanda ka sani ba mai aka cewa nema yake shi ma. Amma da muka zo, mai aka cewa duk abin da muke buƙata ba mu samu ba, ka gane? To babu wani yanzu, babu wata propaganda da wani zai zo ga maka wai shi ya zo ya maka wani abu, wai shi a ƙarya ne. Duk wanda zai Najeriya wannan abu ai ya wuce wannan abu. Yanzu abu ake duba menene zahiri, menene zaka iya, ko kuma kawai a randomly kowa ya fito ɗauki nashi. Babu, mun gama wannan revolution din a me aka cewa irin wanda muka yi na Buhari, wai ka ce wai arewa ce, wai kaza kaza. Babu. Mi kai, me za ka yi, me ake expecting a gurinka? Ka gani bina? Idan mun ce irin wannan abun da wanda muka yi na Buhari za mu ƙara faɗawa abin da muka faɗa wancan lokacin. Kila ka je ka ɗauko wanda shi bai ƙware ba, idan ka zo kana cin abinci yau, to gobe sai ka riƙa raba abincin ka uku. In ka tuna na kawai sai ne aka sai ka tuna dare. To ni na ganin akwai abubuwa da yawa waɗanda idan ya ce idan an zo da su, Mutum dubawa ya kamata yi, ya kalla, ya tsaya ya natsu. Ni yanzu Bola Tinubu nake yi kawai. Yanzu mutane abin da suke so yanzu kawai in zo in ce Tinubu bai kyauta ba. Ka fuskance ni? Kawai abin da ya kamata kuma me aka ce?
To ai akwai da yawa waɗanda yanzu ma sun sha ko a shafukan sada zumunta za ga suna bayyana ra'ayin cewar shi kansa tsohon shugaban ƙasa Buhari ai kun yi daɗi da shi, amma ƙarshe gashi ka zo ka ce bai kyauta ba. Shi ma Tinubun kamar nan gaba za ka yi maka haka.
Ka gane abin da nake magana. Ai na gaya maka wancan magana. Ni me aka cewa abin da nake duba, su waye suke bin ka? Mutane suke bin ka. Ai duk mun to tunda muke da mai gidana Abdullahi Tukur ne mutumina. Tunda muke da shi, shine mai gidana har yanzu. Ni ba me aka ce ban canza ba. An san shi da ni, an san da shi. Ka gane, muna tare. Saboda haka duk wanda muka taho da shi, siyasa ce ta haɗa mu. Hatta mun ya ga Bola Ahmed Tinubu, siyasa ce ta haɗa mu ta Buhari. Da muka zo ana harkar Buhari, ya ce to shi yana so ya tsaya takara, zan yi shi. Na ce to ranka ne, za mu je mu zauna mai shawara, dan ba ni kaɗai nake tafiya nan ba. Ya ce a in zan faɗa kawai in faɗa, in zan yi zan yi. Saboda an ba shi labari na, in zan yi harkar nan zan yi, in kuma ba zan yi ba zan yi ba. A ƙarshe dai waɗanda muka tafi da su, abokan tafiyar ta, suka ce za a yi. In ka ɗauko alƙawari ka zo karya, ya ka ce ya abin yake? To ni abu ɗaya na faɗa: idan Allah ya bada sa'a ne aka jami'a ta tsaye da kai, da mu za a yi gwagwarmaya. Idan kuma jami'a ba ta tsaye da kai ba, mu me aka za mu nemi mafita. Kuma sai jami'a ta tsaye da shi. To me hujja ta ranta ni ban Bola Tinubu ba? Kuma yanzu a cikin wannan abubuwan da ake yi, duk wanda zai zo ya ga baikin Tinubu, ka gane, baike ne wanda ɗan namu ne ya bari. Buhari ne ba shugaban ƙasa. Duk wannan bala'in daga Buhari aka shigo shi, duk abin da muke ciki yanzu nan. Saboda haka to yanzu idan na zo na ce Bola Tinubu bai kyauta ba, ina so in maida abin akan me aka ce akan shi Janar Buhari ne.
Za mu komo kan shi gwamnatin Bola Tinubu ɗin nan gaba kaɗan, amma a baya baya ya kamata mu ɗan kalla, mu koma kan kallon alakar ka da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Akwai da yawa da suke ganin cewar duk wata dama ta shiga da'irar mulki a zamanin mulkin sa ka samu, amma kuma yanzu ko kara ma ba ka yi masa, kana fitowa kana faɗar laifin da ya yi a lokacin da ya mulki.
Shi ne gaskiyar ai. Ɗan uwa, duk lokacin da zaka ce zaka ɓoye laifin mutum saboda kana son shi, ba daidai bane wannan. Ka fuskance ni? Duk lokacin da zaka ce ka gaya mutum me aka ce Buhari na mulki, yanzu na gaya maka, ba na yi Buhari dan ya bani kuɗi bane. Shi yasa da bai bani kuɗi ba ni ban damu ba. Ka fuskance ni?
Haka.
Da a ce na yi ɗan uwa da in samu kuɗi, to in ɗan uwa na bai bani kuɗi fa, sai dai a mutu. Ka gane? Tunda shi yana ta kan ma yana ta kaina ne. Amma na yi Buhari tsakani da Allah, na yi Buhari dan mutanen arewa sun mutunci gaba da shi za a yi. Amma kaga in kuɗi zan nema, ya zan in tafi, ya zan Ya zan miliyan 500?
Kuma yanzu da ka bar shi, ka bar shi ne saboda kana ganin talakawa sun bar shi, shi isa kai ma ka bar shi?
Ai babu, ai a wancan lokacin da muka yi, me aka ce, lokacin da zo ne maganan nan, akwai abubuwa guda biyu da aka yi. Na farko dai an zo an kafa jam'iyyar nan, duk bala'in da zamu yi a nan ba wanda ya kare Buhari kamar ni. Ko dan shi ne na cikin shi, ko matar shi, ko wani makusancin shi, babu wani wanda ya ɗauki wutar da ya ɗauka akan ni akan Buhari. Amma da me aka ce, da aka yi canjin kuɗi, kuka na je ina yi, kuka, saboda wannan abin talaka zai shafa. Ba zai shafi Tinubu ba, ba zai shafi Ganduje ba, ba zai shafi Matawalle ba, ba zai shafi El-Rufa'i ba, ba zai duk wanda suka sa, duk wanda suka kai Buhari kotu akan canjin kuɗi, ba zai shafi su. Wannan abin zai shafi wanda ya zaɓi Buhari ne. Na je ina kuka akan wannan abin, ya kamata a taimaka mu talaka a yi wannan abu. Amma duk da haka ban ne ya ka sare ba. Abu ɗaya ne zuwa ne na ce me aka cewa, ko da kuɗi ko kuɗi, jagaba kai zamu yi, saboda an yi abin dan jagaba ne. Yanzu saboda mutum 100, dan Allah na dan uwa rano, sai ka cutar da mutum miliyan 250 saboda mutum 100. Ni na ga tsohon da ya fada a bakin banki da kuɗin shi a akawun, an sai da gida an tura masa kuɗin, ya zo kuma 5,000 da ke samu, ya ɗaga auren yayan shi su uku, ga kuɗin an tura masa, amma 5,000, 10,000 ke samu. Su masu kayan gado ba mu ya kata ba sun transfer ba, saboda duk wani babba zai ce duk inda yake kasuwanci a daina karɓar transfer, ana kawo kuɗin kashi. Ka gani bina? To ni abin da nake nuna maka, a aka ce abu biyu ne ko ɗaya. Duk lokacin da ka bi kan layi, ka gane, ba magana uzuri, saboda waɗanda suke sauraron waƙa nan ba sa uzuri, ko kuma wanda suke bi na yanzu. Ai duk duniya, duk wanda zaka yi magana me aka ce a Rarara, ai me aka ce shi gwamnati ke bi kaza kaza, babu. Ni ne gwamnatin Buhari, duk zagin da aka yi da duniya ni dai suka zaga, ba suka zaga ba. Aka gama gwamnatin Buhari da Buhari bai daidai ba, kuma ba wanda ya Buhari uzuri kamar ni a duniya. Ni ɗauko Buhari daga Daura na kashi Bila, ya ci ya ƙoshi da ƴan uwan shi suka ci suka ƙoshi, suka samu kuɗin da ba su iya ajiyewa ba ma, suka dawo.
Ka kai shi Bila kamar?
Eh, to ai duk wanda ya harkar Buhari, duk wanda ya harkar Buhari, ko shi Buhari na fi shi ba kan shi gudunmuwa.
To.
Ko shi Buharin ai me ya aikata, ko shi Buharin, ka gane, gudunmuwar da na bayar, rayuwa ta na bayar gaba ɗaya. Ba inda ba a cewa sai mun maganin, sai babu. Ka gane, inda Allah bai maganin ka ba, ba wanda zai maganin ka. Na ɗauki wannan abun na zo maka, muka kai Buhari ya dawo, muka ɗauka shi, muka kashi bila a gyan. Duk zagin duniyan nan ka sani, tunda kai kana cikin media. Ba wani wanda yake posting Buhari, ba wani wanda yake kaza. Kai, hoton Buhari ma da aka dawo takara ba mai haɗa da Buhari. Amma haka nan muke cewa uzuri za a yi, har yanzu gyara muke, har yanzu bincike muke, har aka zo kan canjin kuɗi. Daga kan canjin kuɗi ni an na sauka, saboda canjin kuɗin nan direct talaka da cuta. Mai jarin 100,000, mai jarin 200,000, mai jarin 300,000, duka waɗannan sun kare. Waɗanda suka mutu ba za ka ƙirga su ba. Waɗanda za su suka mutu da 500,000 ɗinsu ko da miliyan 2 su, ka gane, an ce an daina karɓa, ko kuma da kuɗin su a akawun sun kasa kasuwanci. Wallahi tallahi, wallahi wallahi tallahi, in sun jera ba za ka iya hankali ba. To kuma duk a wannan kanjin muka yi su. Kuma mutumin nan wanda ya zo bai da ko kwandala ne aka zaɓe shi wannan abu. To ya kan yi imagine in ci gaba da abin mutumin nan, to saboda mai bishi ni bai bani kuɗi ba. Kuma waɗanda na zaɓe shi dan su ɗin nan, waɗanda na harkar dan su, su ɗin nan ya cutar da su. Mai farce, mai yankan farce, mai duk abin da kake yi, kai wanda yake alheri ma ka cutar da shi, ka cutar da waɗanda ake ma alherin. Saboda mutum zai zo bai da kursi a juhun shi, yana so ya alherin 2,000 ko 3,000, kuma in ya wuce waɗannan mutanen ba zai ƙara ganin su ba. To da yawa abubuwa suka faru, suka taru. Na ƙarshe akwai abin da ya faru da aka zo aka yi mai aka ce ana maganar mai aka ce ana so a yi mai aka ce ba daidai ba kan nuku dai. Na ce ni ban nuku ba, ni Tinubu zan yi. Tunda na ce zan yi, zan yi. Haka na ce zan yi. Buhari ba wanda ya sa ni ba, kuma wanda ya biya ni a cikin su. Dan su ma na ga ba su da kuɗi, tura musu ake da kati ko kuma aka suka bayana ba su kuɗi. Saboda haka ina zan nemi kuɗi gurin su? Saboda haka to ba wanda ya sa ni, to ni ma Tinubu zan yi. Da na ce zan yi Tinubu, kawai na ce Tinubu zan yi, aka ce me aka ce waɗanda suke kula da ni yan sanda, a cire min yan sanda na. Kaga wanda aka zo aka yi zaɓe, aka me aka ce aka ƙona mai gida, aka ƙona mai ofis, aka ƙona mai motoci, ake neman shi ruwa a jallo akan shi. Kuma a lokacin ka ce a cire mai yan sanda, me kake nema na shi? Ya rayu ko ya mutu? Sai shi ma na dan jarida kenan, yau ma tambaya an ka bashi amsa.
Wato duk daga fadar shugaban ƙasa aka kullo maka wannan abin nan din a lokacin.
Wannan maganar duk su ai duk wannan shi maganar sun suwaye. Ai dai me aka ce, ba wanda zai ce a baka yan sanda, ba kuma wanda zai ce a cire maka yan sanda. Ka gane? Ka san nan duk layi ɗaya ne, wannan ba ya kawai ta fassara ba.
Haka.
Ai kowa ya gane abin da ake nufi, cewa aka yi a cire min yan sandan da suke bayana. To haka wanda ake nema za a kashe da iyalin shi, to so ake rayu ko ya mutu. To haka wannan Buhari da aka ce ko dai na musulmi ne, ya kamata ni hakura.
To yanzu ya alaƙar Rarara take da shi tsohon shugaba Buhari tunda ya bar mulki yanzu?
A'a, ni alaƙa ta lafiya lau fa. A siyasa ce aka buga.
Amma ya an ga ana ta zuwa Daura ana gaishe shi, ba a ganka a cikin ta 'yan tawaga ba.
A'a, daman can ni bana zuwa gaishe shi ai. Daman ni aka ce ba na cikin wannan siyasa ce ta kawo shi fage na, kuma me aka ce ni muke haɗuwa a nan. Ba na cikin masu zuwa wai in je in gaishe, to gaishe, to me zan masa? Ka gane? Wancan lokacin ma dole fitowa ya ce ga siyasa, kuma Allah ya haɗa mu a layi ɗaya na APC, muka kuma buga ta, alhamdulillah, bakin gwargwado. Duk abin da dai za a yi ba wanda zai ce ban yi ba. In ma ka zo ka ce na faɗi wani abu da ko ne ba daidai ba, wancan lokacin da nake maka daidai nake maka. Dan ba pejin da wani dan Buhari ke bi ji daɗi ya peji na. Ni zan sa Buhari yana ƙoƙari, Buhari har yanzu bincike ke, Buhari a tausaya masa, Buhari yayi kaza yayi kaza, duka wannan ni kadai nake yi. To kuma da me aka ce da ƙarshe cewa aka yi ma me aka ce ni me aka ce rayuwa ta ake nema. Tunda
To a yanzu mu dawo kan da ita gwamnatin da ke mulki. A yanzu da al'umma suke ganin ƙasar ta rikice, akwai wani harshe da zaka iya yin amfani da shi ta sigar dai waƙa da ka saba domin tallatawa talakawa ita jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa?
Haba, da gudu.
Saboda da yawa suna ganin cewa ba za Tinubu ba zai koma ba.
Ka ɗauka ma a arewa, ai na fi kowa hujja ma a arewa. Ba wani shugaban ƙasa da ya shugaban ƙasa a in ka cire Babangida wanda ya taimaki arewa ka Tinubu. In kuma akwai shi Wallahi Tinubu ne yayi me aka ce, yayi me aka ce ministry guda wadda take ɗaukar noma da kiwo.
Tinubu?
Ina aka taimaka noma da kiwo na ina ne? Shugaban ƙasa nawa muka sun yi wannan? Shi wanda ya ce a je gona yayi? Buhari da ya ce a mafili, Buhari da ya ce a je gona yayi wannan ministrin? Amsa shine bai yi ba. Tinubu ne ya yi mana not ne aka ce North Development Commission, shi ya karɓe ta aka sa hannu. Tinubu ne ya dawo da kuɗin local government a kotu, har yanzu rigima suke da gwamnoni. Babu wanda ya wannan, sai dai ka ce ba ka san shi ko dan wani abu. Ka gane? Sai dai ka ce ana yunwa ko yunwa ko tattalin arzikin duniya ne gaba ɗaya. Ka gane? Mu kuma da mace an ɗaura mu akan ƙarya ne. Dole in kana so ka gyara sai ka bari ka ji zafin ciwon sannan a gyara ka.
Shine magana ta gaskiya. Ba wani mai daɗin talla, saboda in dai referendum zaka bayar na an yi wani abu, kawo abin da Buhari yayi. Kaga nake kare Buhari ai, amma yanzu kawo abin da Buhari yayi wanda ya kai wannan ministry ɗin da Tinubu yayi. Kawo abin da Buhari yayi wanda ya kai wannan notice ɗin. Notice ɗin nan, ka gane, zuwan Buhari ne aka fara kidnapping. Dan da Boko Haram muke lissafi, dirgin Boko Haram ce. Zuwan Buhari aka kidnapping. Da ya zo ana kidnapping din a wannan jihohin gaba ɗaya, banda Kano, banda Jigawa, ina ne ba ya aka ce wani abu bai shafa ba? Amma yayi notice ɗin bai yi ba. Akwai Niger Delta, akwai me aka ce, akwai North East, an bai North East ba, ba Tinubu ne North East. To duk wani dan North East, duk wani ɗan arewa, in dai reference za ka yi, wallahi tala Tinubu ya ci. In dai cewa za ka yi me aka yi, Tinubu ya ci. Kuma duk wani ɗan Najeriya, babu wanda kuɗin local government ba su taimaka ba. Professors da yawa sun je sun yi bincike, sun ce riƙe kuɗin local government shine yake karya, ka gane, shine yake kawo matsalar tsaro 70%, shine yake kawo talauci, in ka gane, 85%. Wannan mutumin shi kadai single handedly ya kai gwamnoni ko ta kwato kuɗin daga local government. Har yanzu gwamnonin da suke cewa dan talaka suke yi suna kotu da Tinubu saboda wa'annan kuɗin. Waye mai tsoron talaka a cikin a tsakanin wanda suka tafi da wanda suka yi?
To amma su al'umma abin da suke aunawa, kamar inda kace, yunwar da suke ciki, kullum abubuwa sai tsada suke yi, rayuwarsu ta ta'azzara fiye da yadda suka saba gani, har ma suna cewa kamar ma gara ma Buharin da shi kansa Tinubu.
Da ba Babu wanda ya ce man gara Buhari, wallahi.
Ta yaya kake tsammanin?
Duk wanda ya ce man gara Buhari, to kawai akwai wani abu a ran shi ne. Ka gane? Amma dai me aka ce, lokacin Tinubu nan ya zo, lokacin da Buhari ya zo, mu muka fito muna cewa Goodluck ya bata ƙasar nan. Mu ne muke maganar nan. Mun ce an yi ragar ƙasar nan, sai an yi haƙuri. Duk a shekara 8 nan gaba ɗaya a haƙuri muke ba mutane duka. Muna cewa ai me aka sa, tsaye da ɓanna, tsaye da ɓanna. To ɓannar da aka yi, ba a taɓa yin ɓanna irin mulkin Buhari ba. Mu muke cewa kuma ba me aka ce ba, ka ai kaza, ka ai kaza, ai haƙuri, ai haƙuri. Kuma duk duniya dan arewa ba kare da mai Buhari ba, kare duniyan nan, musamman ɗan arewa duka da wannan abin da ake ciki mun suna nan suna bi. A ƙarshe cewa aka yi kuɗin hannunsa ba nasu ba ne. Wanda yake 200,000 ka ce masa an daina karɓa, me ka ce masa? Kafin ya je gurin POS layi ake yi, kafin ya je banki layi ake yi. Wani ma garin sa tsakanin shi da banki kilomita 12 ne ko kilomita 15. Ina za shi da kuɗin? Saboda haka ka kashe mutane a tsaye. Kuma wannan mutumin ka ce wai wannan mutumin wai me aka ce wai ya fi Tinubu, babu. Ni ina gaya maka fa, ni wannan ra'ayina ne akan abin da na auna ni da hankali. Duk wanda zai ɗauka ya shi ya dauna shi da kuɗin local government, da wannan notice ɗin, da wannan ministry ɗin for wannan, iya waɗannan kawai, babu wani shugaban ƙasa in ka cire Babangida wanda shi ya mana titin Abuja zuwa Kano. Lokacin ana zage shi, ana cewa awaki na su shi kadai wannan abu. In ka cire shi, babu wanda ya abin da Bola Tinubu yi a arewa. Ban faɗi maka duk wani abu da ya ba, ni ban damu da duk abin, amma dai waɗannan gaba ɗaya.
To shi yasa nace kana ganin a shekarar zaɓe mai zuwa ɗin talakawan za su kalli wannan su yi wasu uzuri su ƙara bashi ƙuri'a?
Da gudun tsayawa, da gudun tsaya. Ai yanzu Allah ya taimake mu, gwamnati suka haƙura, kuɗin na kuma suka zo ƙasa. Haɗan kwana nan da wata 4 ko wata 5 ba ma za ka saka an yi wancan abin ba. Ai tun da talaka zai manta da Buhari ya ƙwace mai kuɗi a jihu, ai ba wanda bai manta da shi ba. Kuɗin ka ne wani a jihun ka, ba ka aka yi ba. Wanda baka tara ne, ka sai da akuya, ka sai da tunkiya, ka sai da su baka tara. Buhari ya ce sun daina amfani, kuma haka ka haƙura. In 100,000 ne, ka ce a baka 50 ko 30. Ka gani gina dattijo zai je da wake ko gero, zai ɗauki geron nan, mai transfer ya zo da 12,000, gara ka bashi 8,000, kar ya shiga ko ka taimake shi. Ni ina so ɗan jarida, me aka ce, ɗan jarida kurka faɗin gaskiya. In an zo wani abu wanda ake ganin wannan abun, me aka ce, nan ne gabas, to kan nan ne gabas ɗin.
To mu kalli sai hanci ta fuskar nagartar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A baya bayan nan muka ji shugaban mulkin soji na jamhuriyar Nijar Abdulrahman Tchiani ya zarge shi da zuwa su yi kulle-kulle da karɓo wasu maƙudan kuɗaɗe daga gwamnatin Faransa.
Za ka bin
Na san ka san wannan labarin, kuma har ma ka fara ɗan yin tsokaci a kansa. Amma ganin cewar zargi daga shugaba irin na mulkin soji kuma na Nijar, wanda a baya ya zama yana da tarihi na shiga fagen daga a gwagwarmaya tsakaninsa da 'yan ta'adda a iyakokin waɗannan ƙasashe.
Ban san matsalar ka ba dai, ban san ko mai tunanin ka ba.
Abin da nake tambaya, menene tunaninka game da kallon wannan zargin da shi shugaban Nijar ya yi ta fuskar gaskiya ko rashin ta?
Ni na yi magana fa, na ce don da ɗaki Tchiani a matsayin mutum, to shine akwai matsala a cikin mai aka da lissafin shi. To ai ni aka ce tunda aka yi maganar Nijar, ni ban taɓa shiga ba. Tunda aka yi kidnapping din shi ya komai, ban taɓa shiga ba.
Waye
Bayan da za a yi mutum ya zo ya kidnapping din mai gidan shi, ka fuskance ni dan waralo, Kana cikin ma'aikata gaba ɗaya, wani ya zo ya kidnapping ɗin shugaban ma'aikatan nan gaba ɗaya, misali nake maka, ya kidnapping ɗin wannan shugaban ma'aikatan, ya ce shi ne shugaba, kuma ka riƙa tsammanin wai wannan kidnapping wai shi zai maka adalci, ko kuma shi mai aka shi zai maka wani abu wanda wancan wanda ka zaɓa, ka tabbatar da shi ka zaɓa, ko da ɗan uwana bai zaɓa ba, ni na zaɓa, wani ya zaɓa, an zaɓi Bazoum an kai shi, kuma shi zaɓin Bazoum ya amince da wannan kidnapping, ya zo ya ce masa ya tsaya a bayan shi, ya riƙe mai jaka, ya riƙe mai takalmi. Ya zo ya kidnapping ɗin Bazoum, ya ce ya kidnapping ƙasar nan gaba ɗaya. Ka fuskance ni?
Amma ka ce kidnapping, ganin cewa juyin mulki ba wannan ne karan farko
To ai to kidnapping ne da wanda zai sa maka bindiga ya ce maka na mallake iyalanka, na mallake gidanka, na to me bambanci da kidnapper? Kidnapper ne. Kuma tun da ya kidnapping nan, mai aka ce alhaki ya kama shi. Magana ta biyu, tun da ya kidnapping nan yana cikin banɗaki ba kulli, bai taɓa za ko ina ba. Ka gane? To ina ya san an kawo wani, ko an yi labari da wani, ko an yi magana da wani, ta ina zai sani?
Amma a matsayinsa na shugaban rundunar sojoji ba shi da bayanan sirri da kake tsammani?
Dan Allah na baka bari, na rantse da ubangijin da ya halicce ni, duk sojojin Nijar ka zo ka aje su, ka ce musu da Bazoum da Taniwa suke so, na rantse da ubangijin da ya halicce ni, Bazoum ya ci zaɓe.
A gurin sojojin?
Wallahi, wallahi. To ya fito mana, ai mulkin soja yake yi, amma ya fito mana ya je mahaifar shi ma, ya fito ya je mahaifar shi. Ka fuskance ni?
Amma hakan ba yana fitowa daga bakin Rarara bane, saboda a baya ya su Bazoum kuma ya je jamhuriyar Nijar ma ya yi masa.
Da ni da kai, da arewa da Nijar, duk abu ɗaya ne. Yawanci abubuwa amma baka sani ba, akwai wanda zai baka labari. Ni ɗin nan duk wani me aka ce, yawancin kasuwancin da nake da yawa, me aka ce, a Nijar nake yi. Ba abin da ban sani ba na Nijar, yawanci bakin gwargwado. Ka gane? Saboda haka babu yadda za a yi ka zo ka ɗauki Tchiani ya zo ya kidnapping ɗin mai gidan shi, ya kuma kidnapping ɗin mutanen gidan, kuma wai mutanen gidan su riƙa tsammanin wannan mutumin wajen masa adalci. Mutumin da yake kidnapping wanda ka zaɓa, ka ce ya tsaya a matsayin jagoran ka, zai maka kaza, zai maka kaza, kuma wanda yake kidnapping yake tsammanin wajen maka adalci.
Ko da ko wannan laifi ne a karan kansa da ya kamar yadda kake kallo cewar yayi kidnapping ɗin, amma mu kalli zargin da yayi wa shi shugabanka.
Ai ni ina gaya maka ne, shi wanda ya saurari zargin ma, to shi ne yake da matsala. Ka fuskance ni? Shi ka kalle shi a Bai kamata a saurare shi ba.
Bai ma kamata ma a saurare shi ba.
Ai shi tun da gaba ɗaya shi me aka, ta yaya ya zama shugaba? Ta yaya ka zama shugaba kana cikin banɗaki a kulle? Baka san me yake faruwa, me ake a Warawa ba, baka san me yake faruwa a me aka ta kai ba, baka san me yake faruwa a Kunci ba, kuma ka ce kai shugaba ne, kana cikin banɗaki, daga banɗaki ya ɗaki ya faru, ya koma ya kulle. Ka gane? Can you imagine a ce kai ne fa na amira ayyana, na ce da minista da commissioner da Najeriya da Niger, kowa ya auna wanda yake bayan shi, Cani sunan shi, ko kuma mai halin Cani ne, zai iya bacci? Ka ayyana kawai, kowa ya ayyana da shi kawai. Ni dan wani na Rarara da kowa ba wanda yake bayan ka, yake tsaron ka yanzu, ka gane, a ce sunan shi Cani ko mai halin Cani ne, za ka yi bacci?
Amma Rarara, kana inkari akan nagarta ta fuskar jagorancinsa?
Ai, ba nagarta a wannan
Ta ɓangaren abin da ya shafi yadda suke ƙoƙarin kafa 'yancin ƙasar su domin kwatowa daga ƙasar Faransa.
Babu 'yanci ba. Babu wani 'yanci, ka gane? Babu wani 'yanci wanda wata duniya ya katar da dimokuraɗiyya. Yanzu nake ce maka za ka iya zama shugaban ƙasa, zan iya zama, ɗana ya zama, ka gane, yaro na ya zama, abokina ya zama, za ka iya zama gwamna, za ka iya zama sanata. Yanzu sun
Amma duk da haka sai su bar Faransa ta ci gaba da mulkin mallaka ta.
Yanzu sun ce akwai wanda zai iya wannan? Akwai wanda zai iya cewa zan iya zama shugaban ƙasa? To ta yaya? Yaushe ka shiga sojan?
Nan gaba wataƙila in suka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, aka zo aka yi zaɓe, ai kaga wataƙila wannan sai ta faru. Amma abin da nake cewa, wai sai hancin yancin mallaka da suke, mulkin mallaka da aka yi musu a baya, da suke son yanzu su shaƙi iskar yanci.
Ai wannan abu Ai duk an gama wannan abu, ai duk wannan kawancin an gama shi.
Ta wannan fuskar ma ba za a yaba masa ba?
A zo a ce wai an sa bindiga an kwaci mulki, ai a Nijar din ma an gama wannan kawancin, an gama shi.
A ƙauyenci ne juyin mulki?
To ai me ai zalunci ne, ka gane? Mutane sun zaɓi mutum, su ce sun zaɓe shi. Da ni da kai ƙwararro, gidanmu ɗaya, ɗakinmu ɗaya, muka fito mu 100 ko mu 200 muka zaɓe ka. Wanda yake bayan ka bai sa maka bindiga, ɗan ƙwararro. Yanzu kai yanzu zaka ɗauke mutumin, ni kuma da nake tsammanin kai na ɗora kuma in ɗauke shi mutum, to me zai mun?
Kenan dai bisa ga alƙalaman bayananka kana faɗin cewar ma jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar kaso mafi rinjaye ba sa tare da shi kenan.
Na rantse da Allah, in za ka kasa ƙasar Nijar 10, wallahi sun mara takwas da rabi, wallahi talaba sun suke so. Wa'inda aka yi kidnapping, ka san wanda kai kidnapping, duk abin da kace faɗa shi zai faɗa, dan ƙwararro. Yanzu ya ce ya kori duk yan jarida a Faransa. Saboda me? Saboda suna faɗin gaskiya. Ka fuskance ni? Yanzu nan ba akwai yan jarida ba? Ni yan jaridan na ƙasa ƙasa ne ai. Sai in ce na akwai abin da zan yi kenan.
Ai duk wanda kace yana cewa ba ya san ɗan jarida, to ba san gaskiya ne. Ka gane? Ko ɗan jarida zai faɗi gaskiya ko zai wani abu ba ya so a sani, amma in dai gaskiya ya ka faɗi, ai sau kake ma a san kai.
To mu ajiye ma Tchiani a gefe guda, ganin yadda ita
Da ni ba ma ɗauke shi a matsayin wani tani wannan, ni ma kamun shi ne gaba ɗaya lissafi na abin da yake.
To ganin yadda ake ganin gwamnatin Faransa ta yi kane kane a wasu ƙasashe na Afirka, kuma akwai shugabanni da yawa da suka yi ƙoƙari wajen yakar sojojin Faransa suka fice daga ƙasashen su. Yanzu kuma gashi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ta zuwa, ana ta yin ƙawance tsakaninsa da shugaban gwamnatin Faransa nan. Anya hakan kalubalen da ake haskawa akai har yanzu ba ku gansu shi ba?
Ba zaman lafiyar Najeriya illa ta me aka ce ta zaman lafiya da Faransa, ta ƙawance da Faransa. Ka tambayan dalili.
Me yasa?
Sai baka yahuwa. Duk ƙasashen da suka zagaye mu, guda ɗaya ce ba Faransa suka rena ba. Duk wanda ya fi ka ya fi ka sanin kanka ma. Ka gane? Saboda mu babban matsalar Faransa ce. Matsalar mu ɗin nan, idan Faransa muka kulla ƙawance da ita, duk da inda za a zalunce mu, za mu iya cewa ta dakatar mana. Ka gane? Ba duk da abin da ake mana yanzu dan Allah da Annabi, yan ta'adda da ke suna shigowa, ai ƙasashe nawa ne? Kwatano, Chadi, Niger, ba mu da matsala ta wuce wannan abu. Duk wani ta'addanci da wani abu da ake kawowa, da masu shigowa da masu fita, tana suke shiga. In ka bi mutane me aka ce, in ka bi yan ta'adda da gudu sai su fada Kwatano, in ka bi su da gudu sai su fada Chadi. Ya zaka da su? In ka je can dole sai ya ka samu takarda. Kwanan nan Nuhu ba da ya je gurin shugaban ƙasar Chadi, ya ce da Allah yana buƙatar alfarma, in sun biyo yan ta'adda a riƙa barin su suna kama su. Ka gane? Saboda in ya faɗa can shikenan, sai dai in wancan kuma sun taho, ya za a yi su taho tun da ba sani ba. Mu kuma tana suka bar ɓanna. Tun babban matsalar mu, zaman lafiyar mu da Faransa shi ne zaman lafiyar Najeriya. Duk wani shugaba mai tunani, duk shugaban da bai wani tunanin ba, to wallahi tallahi ba shugaba ne.
To har yanzu dai mulkin mallakar take ta bayan fage din kenan ita Faransa.
Take mulkin nawa?
Take mulkin mallaka take wasu waɗannan ƙasashen kenan ta bayan fage har yanzu. Shi yasa kace zaman lafiya mu dole sai mun yi kawance da ita.
Ainihin ni na gaya maka, yanzu nan zaka ce za ka dan Ingila an ne, ka gane? Za ka ce duk me aka ce da abin da Ingila zo shi a nan gurin, ka gane, za kore shi ne. Ai muna da yarukan mu, turancin su suka zo da shi, ka gane? Akwai yarukan mu. To na gaya maka akwai abubuwan da ko za ka yi, kuma wannan magana da kake ina so in tuna maka, ba wani shugaba mai faɗa da Faransa kawai Bazoum. Bazoum ne fa ce zai canza kuɗi. Yanzu duk ko da yake shi ya canza kuɗin mana, ba ta baki amfani ba. Ka gane gida? Ina so ka gane wannan abun san zuciyar shi ne, kuma san zuciya yanzu gashi ya sashi a keji. Tun da yake lafiyar ɗin Bazoum yana cikin ɗaki shi ma a kulle, shi ma kuma yana cikin ban ɗaki a kulle, baya iya fitowa saboda bai yadda ma da sojan da yake ba shi abinci ba, bai yadda kuma da sojan da yake kame labarin ba, saboda mutsu mutsu kawai yake yi, ya kuma rasa yadda zai da ƙasar. Ka gane? Ƙasar ta fi ƙarfin shi. Duk abin da ake kawowa yanzu, masu kawo tallafi ko wani abu, duka sun dakatar. Wannan kuma cutarwa ne, tunda ka san kai ba za ka iya ba. Ya mai da Bazoum. Ni na ce abu biyu zan yi ko uku. Tunda aka taso maganar nan ban taɓa magana ba. Daga yau ɗin nan ko kuma me aka ce na ba wa, me aka ce na ba shi kwana 20.
Shi ce ne.
Na ba wa Tchiani kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe, in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20, ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla dalla, yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan kan ma ka ɗauke shi a matsayin shugaba. Ku fito ku yi magana, abin nan ba kwa san shi, ba kwa jin daɗi, wahala kuke sha, kuma ana musu ƙaryar wai nan gaba za a ji daɗi. Wanda ya fara siyasa ba zan makarantu, harkar asibiti, harkar noma, wallahi sun matallahi babu abin da bai saita ba. Amma kawai ka zo ka dakushe mutane, ka yi baya da su, kuma wai kai ne shugaba, kuma wai me aka ce ECOWAS ta baka wa'adi, ta ce ta ce ma wata 6, wai ka na bar gaban ɗaki ka ce wai ai wai a je a tambaya.
Wai me yasa kake cewa daga ban ɗaki yake?
Wallahi tana kullum da ban ɗaki. To ya fito mana. Kwanan nan aka yi me aka ce, aka yi kokowa, aka yi me aka ce, aka yi final na kokowa, kamar me aka ce, wasan ƙarshe.
Wasan gargajiyar su na.
An taɓa yin shugaban ƙasar da bai je wasan kokowa ba sai Tchiani. To shugaban ƙasar ban ɗaki ya za a yi je kokowa? Ni ina ganin uwa wannan
Yanzu wannan taban to da yawa shi shugaban ka Bola Tinubu baka jin zai iya yin tasiri a
Ai wannan ba tabo ba ne. Ai me aka ce, ai duk mai hankali ma ya gane waye ba waye Tchiani ɗin. Duk mai hankali ya tabbatar. To duk yan jaridun nan, BBC sun je, ka gane, DLC sun je, na san kai ma kana da wanda suka je kuma suka gaya maka duk guraren da ya faɗa, duk abin da ya faɗa ƙarya yake. Dan Allah ne baka ɗauka ka ce shugaban ƙasa shi zai fito ya magana ta ƙarya ko bai da hujja? In yana da hujja, kwana nawa aka yi? Ya fito kawai sai ya ce ga hujjoji na kaza. Ya kasa fitowa ya ce ga hujja ɗaya. Ka san ko ƙarya yake yi.
Tunda aka yi magana
Yanzu wannan wa'adin da ka bayar, kana tsammanin za
Ba zan ƙara ba, wala kwamiti da ba zan ƙara ba. Daga ya kace daga 20 ga wata zan fara sakin waƙa. In dai ba in ya kace in dai Cani bai fito daga ban ɗaki ya dawo da Bazoum akan mulki ba, ko kuma ya ɗauki, ka gane, ya ɗauki lokaci ya ce za an sa lokaci zuwa wata 6 ko wata 9, kai wuce wata 9. Amma in dai ba haka ba, wallahi zan fara waƙoƙi, saboda in na fara waƙoƙi zan yi dalla dalla ne. Ka san ni waƙoƙi na talaka ke ji, wanda ke ƙasan, wanda ke cikin gona shi zai ji. Idan suka gane menene ma yancin su, sannan sai su fito su, wannan ya rage nasu.
Kana tunanin waƙar taka za ta iya yin tasiri wajen kawo juyin juya hali kenan a jamhuriyar?
Sau nawa aka yi wannan abun? Sau nawa muka yi? Ai mun yi wannan abun, mun yi kamfen din Muhammad Isu da mu aka yi. Shi Muhammad Isu shi ya san in shi bai san ba, kuma shi ma bai ce bai san ba, ka gane? Saboda haka da mu aka yi Muhammad Isu, da mu aka yi Bazoum. Mutanen suna jin magana mu saboda Nijar da Najeriya duk ɗaya ne, amma fa Tchiani ba ɗaya ba ne. Babu wanda zai kidnapping shugaba kuma ya kidnapping ƙasa ko mu ce wannan wai wai ɗaya ke da mu. Yanzu dan Allah ya annabi, akwai rashin imanin da ya wuce dan uwa rana kana dan Nijar, wai wani ya ce maka saboda kana adawa da siyasa shi ko mulkin shi, wai ya haramta maka zama dan ƙasar Najeriya, zaka ji daɗi? Dan Allah dan annabi. To yanzu wannan yayi dokar da za ta hana ya ce ma wani ba dan ƙasa wani, wani ba dan ƙasa ne. To in ya tashi ne ya kace ina za shi? Ka san shigowa Najeriya dai sai ka yi da gaske, ka gani? Sai a shiga Chad ya kai da gaske, shiga Kamaru, ina za ka je ka zauna? Sai ka kanka, ka gani? Wai me ya kace wanki da na ba ne ke cewa wai ya ƙwace citizen.
Amma kalmar ki da na faɗi na a canza ta mana saboda
Dan Allah kan magana. To meye ne? Ni ba na ga maka ba kai ba, ka tura mutum da matar ka kuma aka tafi ku tafi shopping, da ya je sai ya ce gaba ɗaya, ka gane, shi ne shugaba a gidan, kai kuma baka nan. To ya suna wannan mutum?
To a Dauda Rarara, mu dawo jihar Kano.
Kuma wanda aka kidnapping ɗin nan, duk abin da ka ce masa ya faɗa shi zai faɗa. Wa'inda suke da yanci aka yi nasu ai suna magana. Yanzu wa'inda suke kira na suke cewa Allah saka alkhairi kaza ka ce, ni na faɗi gaskiya ne, magana ta gaskiya kuma ina faɗa. Kuma wannan wa'adi da bayan na kwana 20, idan bai yi ba kai ya gani, na rantse da Allah shi ne waƙa 9.
Waƙa 9?
Waƙa 9 a jere wallahi, duk sati biyu yana waƙa.
To mu dawo siyasar jihar Kano. Dauda Rarara, kana da gwanaye da yawa a siyasar jihar Kano, kuma ka yi waƙoƙi da suka yi tasiri ga mutanen jihar Kano ta fuskar zaɓe da sauran abubuwa masu kama da wannan. Amma me yasa tafiyar ka da Kwankwasiya ta ki daɗi?
Eh, me yake cewa, ba na so in zo wannan magana saboda akwai dogon magana akai. Ni ko ba so nake in yi ta ba, ka gane? Saboda duk lokacin da kake cewa talaka talaka, na fuskanci ba talakan ba ne a to, saboda ni ina cikin talakawa, ba za ka mun me aka cewa wani me aka cewa ko wani ɓoye ɓoye ba. Duk lokacin da me aka cewa jagoran zai zo na magana talaka talaka talaka, in ka bincika ka je ka dawo sai ya ka tarba haka wani ba ne talaka ba ne, saboda shi dai yanzu shi ba talaka ba ne, dan shi ba talaka ba ne, mace shi ba talaka ba, ka fuskance ni? Kuma babu wani abu da zaka ce wannan wai yana yi dan talaka ne, saboda me aka cewa shi da kanshi yana da asibitai, yana da asibitai, yana da makarantu. Wani asibiti ya ware saboda talakawa? Wata makaranta ya ware saboda talakawa? Kuma kullum magana ilimi ilimi. Yanzu dan wani ni da kai mu yi magana ta hankali mana. Dan me zan ɗauki kuɗi miliyan 100 ko miliyan 200 ko 1 biliyan in je in me aka ce ɗauki mutane in kai Indiya? To za su yi me? Ka gane?
Fitar da ɗalibai ƙasashen wajen nan a gurin ka duk bai kamata ba.
Ina amfanin shi? Ai yanzu idan ka zo nan ƙasar, idan ka samu wata makarantar a nan, in ka bata waɗannan kuɗin, karatun da za su yafi na can. Yawanci yanzu in ka je Malaysia, duk mutanen mai zai karatu daga Yarabawa sai Hausawa, su ne suke musu karatun a can. Saboda haka idan ka empowering makarantar ka ta nan, sai ta fita can karatun. Saboda mu nan za ga me aka ta sabjar 10, a can ko sai a ba guda biyu kamar ko ba guda uku. Saboda haka abubuwa da yawa waɗanda wanda ake yi wanda su ba daidai ba ne, kuma duk lokacin da ka ce wannan ba daidai ba ne su a can, to ba su kenan me aka ta kaka furta. To ni kuma me aka ta ni ba na bin wannan. Duk lokacin da gaskiya ta zo, ko a kaina ne ko akan me, ya kamata a faɗa. Ban kyauta ba, to ban kyauta ba. Wani bai kyauta, wani bai kyauta ba. To babu yadda za a yi ka zo mi aka ce ni tafiya ta daidai da irin wannan abun. Abin da zaka faɗa a bakinka daban, abin da kuma ke zuciyarka daban. Ya kamata in za mu talaka aiki ne, mu zo mu talaka aiki. In kuma haka ba, sai me aka ce sai ka zama kamar me aka ce lokacin da Bola Tinubu zo, shi bai zo ya ce zai mun kaza zai kaza ba, saboda ya san menene ƙasar, sai ya ga meye zurfin ruwan Hassan ya ce ga abin da zai iya yi. Ba mu roƙe shi me aka ce mana ministry for me aka ce life kan ba, ka gani? Ba mu ce ya mana notice ba, ba mu ce ya ƙwato kuɗin local government ba, kuma shi bai faɗa ya zai kwato ba. Da ya zo ne kawai ya ga ya kamata in ba a yi ba ƙasar ba su zuwa lafiya ba, kuma yi wannan abu. Haka ake shugaba, ka gani? Amma shugaban da yana ƙarya tana ka kuna kaza, ƙarya ce.
Shi yasa tsarin idan an zo tafiyar ba na so in magana, saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda, ka gane, waɗanda ba daidai ake yi ba, kuma su ba za su yadda a ce wannan ba daidai ba ne, ka gane? To duk lokacin da zaka ce ba daidai ba ne, to me aka ka zama abokan gaban su, to ba yadda ta yi mutu zama ɗaya.
To amma ni hakan yana nufin mafi yawanci lokacin da Rarara yake yadda da mutane ya kuma shiga cikin al'amuransa a siyasance, baka yi tunani ko kuma zurfin ilimi a kansu ba kenan, ka fahimce su kake shiga, sai daga baya kake gane ga yadda suka karkata. sai kai ma ka canja layi.
Shine nake nuna maka Duk lokacin da mutum zai zo da abubuwan shi, ka gane, su waye kake magana ne? Ai maganganun za me aka ce kamar shi Kwankwason ne. Mun yi tafiya nan da shi bakin gwado, hasali ma da shi a shi muka biyu a wannan APC da muka je aka primary election, sai Buhari ya ci, sai muka bi Buhari, ka gane? Duk abin da zaka faɗa a zuciyarka ya zama shi ne a wani ɗinka, ka gane? Babu ni duk me aka ce ni yanayi na kenan bakin gwargwado. Dan uwan ba alfahari nake ba. Tun ina almajiri nan da kake zaune nan, na zo na karɓi shinkafa a nan bashi, ka gane? Wani zubin ma ci zan gudu, in na dawo in ce me aka ce, ai da gudu aka ce eh biya. Ka fuskance ni? To me aka ce anan ne almajiranci bakin gwargwado. Me aka ce babu wata irin wahala ban sha ba. Kuma na je ina rufin asiri na, ka gane? Ina da rufin asiri na fara waƙa, ban dogara da waƙa ba. Ina noma, ina harkar mai lokacin ina me aka ce ina sai da mai. Lokacin waƙa bata zama ni ita ce sana'a ta in ci kuɗi ba. Saboda haka waƙar idan na ga dama ne zan yi, in ban ga dama ba zan yi ba. Saboda haka wanda na ga ya daidaita da mutanen da ke mulki shine zan waƙa, saboda ni mutanen nake buƙata. Su mutanen nan su suke bina. Da yawa mutane yawanci yanzu abin da suke yi, abin da bai shafe su ba suke shiga. Wanda yake ciwon kafa sai zuwa me aka sai ya ce ruwan naƙuda yake so a sa masa, ya zai da shi dan warano, ka gane?
An ajiye abu ma a mahallinsa.
Mai ciwon kai sai zo ya ce masa bandeji ke so ka masa, me zai da shi? Wanda yake zazzaɓi, dan kwarano, sai ya ce sai ka mai tiyata. Ta ina ne wannan abu? Abubuwa da yawa waɗanda mu muke yi, musamman mu 'yan midiya. Ka san ita midiya akwai abin da ke ɗauka. Abin da aka fi so kawai ka ce wane wane shugaba bai kyauta ba, ka fuskanci ni? Kawai sai a irin a ce eh ai haka ne, gaskiya ne. Amma da ka ce wani ai yayi kaza yayi kaza, ce a wannan fa shi ma an bashi kuɗi. Duk yadda wani abu ya mutum ya taɓa zuciyar mutane, ya ba da taimako, ya yi asibiti, kai in kwarjin ɗin shi, sai ka ce ai wannan ma kuɗi aka bashi yake ke ban shi. Ka fuskanci ni? To ni na ganin
Bayan kuma kai ka ce ba a taɓa baka ma kuɗi kayi waƙa ba, sai dai ka yi dan ganin damar ka.
A'a, waƙa ana biya na mana, abin ce ba a biya na ba. Na ce akwai wanda suke biya na waƙa, amma ko waƙa zaka biya yanzu, idan na ga yadda kuke da mutanen bai daidai ba, ni ba zan yi ba.
Ko da an biya ka?
Ko an biya, to ai me aka ce da yawa za a kawo ai ka san da yake waƙa ba jiran kuɗin ake ba, ka gani? Bare kuma yanzu Allah ya ƙara rufa mana asiri, mun shiga sana'a ta mu ga dangadan, kuma Allah ya albarkace ta. Kuma ita waƙar yanzu ana ganin ta a matsayin ba me aka ta mana riga, ta mana wando. Ka san rigar arzikin mutane. Ka san me aka ta kai alaka da mutum dan Allah. Babu duk wanda yake me aka ta lafaharan. Amma duk yadda zaka yanzu ka tara mawaki, babu wani mawaki wanda aka ta wanda ke content ɗina content. Yanzu in kira ɗan uwa nan ce masa, ɗan uwa nan, eh akwai wani a gurin ka, za su zo da wani, ka bashi kaza da Allah. Ni ka nake da wannan content ɗin. Ina da akalla mutum 500 waɗanda yanzu in na kira na ce a taimaka ga wani nan, ka taimake shi da miliyan 1 ko 500,000. In ka ga ba a baya ba, to sai dai in baya gurin sabis, ko kuma zai ce ka bari ran mun da za a tura. To iya wannan shine arziki. Duk inda na motsa, ba wai ina nan ba, in ba na nan, dan uwana eh kana ina? Ina Katsina. To ɗaya a Katsina, zan kira wani zai neme ka yanzu. Ba za a yi awa 1 ba ko minti 30 sai mutum ya neme ka, sai dai in baya gari. To wannan shine arziki, ba wai kuɗin tara ba. Shi za a ga ina ta hidimomi na ban dan ba. Babu kuma zai yi alaka da wani ɗan majalisa ne, gobe ya zama gwamna. Wannan sanata ne, gobe ya zama gwamna. Wannan minista ne, gobe ya zama sanata. Saboda haka na tara mutane waɗanda wannan alaka ce ta Allah da Annabi. Waƙa suke buƙata, ko yara 'yan makaranta su haɗu su ce suna so in mamikin su waƙa, sai yanzu yi waƙar. Shi kuma aka mai ji daɗi, shi kuma jin daɗin wannan abin da zai bani ya ninka kuɗin su za su yi bayarwa. To irin wannan alaƙar na tara, ni ita nake da ita, ka gane? Saboda ka duk mawaƙin da kake da shi yanzu, babu wanda ya kai ni content, ba wai tara kuɗi ba, content na mutane. Yanzu in ce maka dan uwa je gurin wane, wane je ka gurin wane, wane tafi Yobe, wane tafi Maiduguri, wane tafi Lagos, wane tafi me aka ce a Kogi, Duk irin wa'annan mutanen da nake da su, wani sanata ne, wani rep, kawai yana shi wani ma so yake in ce masa ya taimaka ma wani, saboda ya san wata ran wani abu zai zo.
Kai ma za ka yi masa rana.
Wanda ni ma zan yi masa rana, wanda kuma in ba a yi wannan din ba zai iya zuwa lokacin ni kuma me aka ce ban da lokacin da zan wannan, ni kuma ina mutunta wannan alakar. Akwai wanda zai ce da Allah wani akwai wane wane, da Allah ina so ka mai waƙa. Abinda zan ce to dan siyasa ne, in ce dan siyasa ne, ce to me aka saka bani kwana 2, sai in gaya masa sakatare da me aka sa da shi wanda ke mana wakil, da Allah ka tambayan mana ya wane wane yake a guri kaza. Ana samun approval mai kyau, gobe za ka zane waƙar, ba biya na za a yi ba.
Wato idan aka ce kai waƙa ma sai ka yi bincike akan mutum da tsayi hancinsa kafin kai waƙa.
Ai shi ne rigimar mu, muna shiga ko ina, ka gane, in shiga nan, in shiga nan, in shiga nan. Wani gurin in ka je kai waƙar da kyar zaka fito, zaka je kai mai waƙa ya baka kuɗi, amma da ina ka fita? Saboda su masu gurin ba sa jin daɗin shi, ba sa san shi.
Ba su karɓe shi
Kai kuma kawai ka zo kai waƙa ba kuɗi, baka sani ba. Ka fuskanci ni?
Baya bayan nan akwai abin da ya faru na garan bawul da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a kunshin majalisar zartarwa, aka cire shi wannan mai gida naka Ruwa Baba Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. A wannan lokaci akwai zargi da aka samu sakamakon wani rubutu da kai cewar sun yi nasu su jira naku.
Duk lokacin da haki wani abu
Me fasarar wannan motsi da kai a lokacin?
Duk lokacin da ake yin wani abu, in kana so ka me aka ce ba a dukan wuta da wuta. Duk lokacin da me aka ce kai ka san me kai, me aka ce influencer ne kai, ka san me ake yi calling attention. Kowa abin da yake buƙatar calling attention ne. Akwai waƙar da nake so in saki a lokacin, ita ce Abba Tsaya da Kafarka. Saboda kowa yana so ya ji na yi wani abu wannan soki APC. Ka gane? Saboda haka akwai wanda suke cewa wai me aka ce Barau, Barau, Barau. Lissafi na ba wani lissafin ba ne. Duk lokacin da wani abu ya fito, ba ka kashe shi da wani abu da wannan abu. Duk yanzu me aka ce yanzu ya sunan shi, me aka ce da aka zo aka wannan magana ta shi wannan a kidnapping na bandaki da ya zo maganar da na zo ne martani, sun rasa yadda za a yi, sun rasa yadda za su yi, ka gane, su hana magana tasiri saboda gaskiya na faɗa. Amma da sun da me aka ce da sun yi kuna tashin ba da magana tasiri amfani ba, da wani abun za su ɗauka daban sai su yi sai rufe nawa. Ka gane? Duk lokacin da ke so ka rufe wani abu, ba ka rufe shi da ne aka da wannan irin abun. Wuta ba ta haɗuwa da wuta ka ce wai za ta mutu.
To amma a lokacin nan me kake nufi da kace sun yi nasu su jira naku?
Eh, a'a, ai me aka ce, ai me aka ce, tunda aka yi wannan abun kowa magana yake yi, kowa magana yake. Kuma ni daman na sa target ɗina, in zan yi talla ina cewa me aka ce rana kaza zan saki abu. To sai na amfani da wannan abun, sai na jiran mutane, ya ɗau hankalin mutane. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai na sako waƙar.
Ka ji me mutane za su faɗa.
Duk wanda yake maganar cewa yake ai Barau, ai za a kaza, ba wanda ya sa abin da ke nufi. Amma wanda ya cire mai aka ce
Sai gashi kuma ka saki waƙar wanda ya zage Barau Maliya.
Eh, a to ai abin da ya faru, akwai mutane da yawa da 'yan jam'iyya da ba 'yan jam'iyya ba da 'yan PDP sun zo suna ta suka APC kuma sun laɓe da Barau. To ni ma hin laɓe da Barau, ka gane?
Kai ma ka masa
Sai na zagi duk wanda ya zagi Barau, saboda ai Barau, ka gane, bill ya kawo, kuma bill ɗin nan mai aka majalisa a kawo ma ba shi kadai ba sanata ai. Amma shi kawai tunda shi ne ya zaman sitin a lokacin ake cewa ai shi ne ya ƙarfafa dole ya yi. To ni ma hin laɓe da su, sai na rama. Ina ce wanda ya zagi Barau Maliya.
To amma ina zargin waccar alaƙa da ake tunanin ta yi tsami tsakanin gidan Barau ɗin da shi mai gidan Karuwa Baba Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo?
To ai me aka ce alaka a siyasa babu inda ba ta da me aka ce, babu inda ba a samun tangarɗa, me aka ce, babu kuma inda ba a daidaitawa. Ka gani, ai me aka ce, ai a cikin gidanka ma yara suna cin abinci, wajen za ka dana rigima. Amma da babban gidan ya zo ya ce kai me haka ne, kai wanke hannunka, kai kuma tashi, kai kuma zauna, shikenan. Ka gani, duk abin da kake ji ana yi.
A lokacin da tabbas an samu barakar, amma an daidaita daga baya kenan.
A'a, ai ka san me aka cewa masu mabiya kowa da abin da zai ce. Ni ma kuma na yi amfani da wannan abin. Ka gane, mabiya wani zai ce kaza, wani zai ce kaza, amma ai aka me aka ce gaba ɗaya abin nan saboda me ake ne? Ai saboda APC muke yi. Saboda APC kuma saboda wa? Saboda Bola Tinubu. To shi Bola Tinubu nan duk wanda ya kira ya ce mu zauna a nan gurin zai iya tashi. Jagoran jami'a.
Ma'ana yana iya tsawatarwa kuma aji.
Yana iya tsawatarwa aji. Kan fuskanci ni, kai ka zauna a nan, kai ka zauna a nan. Kuma daman shi ya ba da ministan nan, shi kuma ya cire ministan nan. Ka fuskanci ni? Saboda ka to kai da aka cire ka isa ka je ka ce ya aka yi aka cire ni? Ka gani? To da can ya aka yi aka saka.
To ina ganin wannan me aka ce wani abu ne wanda su ba su fahimci, yawancin mutane ba su fahimta ba. Kuma dole ne in za ka yi ƙwallo a tashar na mutane ko kuma ka waiwayo da mutane su fahimci wani abu da ka fahimta, to dole hanyoyi da yawa kake bi. Kuma hanyoyin ba za ka ce yau wannan za ka bi ba ko wancan za ka bi, sai ka daidaita a menene zai iya yin karo da wancan abin ya kashe shi. Ka fahimce ni?
Haka.
To shine zaka ce to wannan kaza, wannan kaza, to sai ka hada. To in kana sai ka ji an daina wancan magana. Ai daga wani lokacin kuma sai ka daina magana, sai ka dawo maganar ai wannan yaron ya aka yi mana haka, ya za a yi haka? To ni mi na yi? Na ci Abba tsaya da kafarka, wani Abba na ce?
To.
To ka sauraro ka ji wannan.
Wato ma abban da kai ambata kai ba ma abban.
Na ce Abba tsaya da kafarka, wani Abba?
To amma ai ka ce shi al'umma suka zaɓa a cikin duk da haka.
To duka dai wa na ce, wani Abba na ce? Ai sai a faɗa, ai Abba da yawa. Ai na yi baban Abba Ganduje.
Haka.
Ka gane, kai Abba ga baban Ganduje, ka bi uban kai Abba. Da wani ke.
To wannan zaurance da ɓadda kama akwai da yawa da suke zargin da su kuke fakewa kuma kuke aika sako mara.
A cikin siyasa, A cikin waƙar siyasa, ko kai da ni yanzu, duk wanda muna takara in yayi waƙa, in yayi habaici a waƙa ka da ni ke. Mutanen ka su ce kawai da ni ke, ko da ni yake ko ba da kai ke ba, kawai da ni yake. Saboda ni ma in masoya na suka yi waƙa suka ce wancan din banza kaza kaza wani kaza, cewa za ka yi da kai aiki saboda kai muke takara. To ita waƙa siyasa abinda ake ko da yaushe so kake ka wanke naka dattin sai ka watsa motin jam'iyyar. Ka gani?
A wannan gabar ka tuna min da magana guda ɗaya da ta saso a baya-baya da ta sa ka yi waƙar 'yan mining. Akwai da yawa da suka ce ba dan abokin kamar hamayyarka a cikin harkar waƙa ya yi soke su ba, ba lallai ka fito kai musu waƙa ba.
Ba na wannan abun ne.
To.
Ba wani mawaƙi da ke kaina da shi, saboda Allah ya riga ya bambanta da su me aka ce da yawa da me aka ce da duk wanda ya waƙa da duk wanda yake yi. Allah ya mun nasibi, me aka ce, na farko ina nasibi a ɓangaren waƙar siyasa, ina waƙar sarauta, amma duk waƙar da ka sani za a yi, in dai zan buga bakin gurgudu, da izinin Allah zaka ta tashi. Ka fuskance ni? Ba wai irin mawaƙin da ke tsammani ba ne wannan na abun nan. Allah ya mun me aka ce nasibi a waƙar siyasa, amma duk waƙar da ka sani wadda ake yi a ce wannan waƙa kaza ce, ina yi lai wannan mawaƙin ya iya me aka ce ya san waƙar ko kuma ya san abin da zai faɗa. Ai ba da waƙa saƙo ne. Ai duk wanda yake waƙar sarauta ai saƙo ya ƙare a nan. Idan habaici ne a nan ya ƙare, idan zambo ne a nan ya ƙare, idan yabo ne a nan ya ƙare. Ka fuskance ni? Saboda haka kuma waƙar sarauta ba wanda ya kai ta wahala. To ai me aka ce, basarake zai zauna a gabanka kana yaban shi, basarake za ka mai yabo 15 ba zai iya tafi ba.
Saboda sarautar.
Zama sarauta. Saboda ka ba wata waƙa da tafi. Saboda ka mai hankali in ya zo ba zai kalli basaraken ba, zai kalli masu zagayen shi ne. In ya kalle shi, in suka kallo ka, kai kuma ya kalle shi. Ka fuskance ni? Saboda ka to ba wata waƙa ni da nake waƙar sarauta in burge basarake, nake waƙar siyasa in burge dan siyasa, a ce kuma wata waƙar biki ko wata waƙar kaza za ta ban wahala, babu. Ka gane? To duk waƙar da zan yi ta wannan waƙar yan malin waƙa ce na yi duk duniya akan zato ake. Mutanen su sun yarda da abin nan. Idan ka ce su bari, ina za su je? Kai dan warano.
To kai ne dan ka ƙarfafa musu gwiwa.
Na yin ƙarfafa musu gwiwa akan ai duk lokacin da kake neman abu a ƙarfafa gwiwa akai kai kada ka ce ma gwiwa. Mutum ne ya sai waya ko kuma suka haɗa kuɗi suka sai waya, a suna yin manin, sai ka zo ka ce musu wannan asara ce, za a zauna lafiya? Kuma duk wanda yake manin fushi yana da waya fa. Duk wanda yake manin to yana da waya. To kuma kai ma da wayan nan ka zo ka ce musu kai ƙarya ne kaza, ƙarya ne kaza, in sun ce ma ƙarya ne, su ba mutane ba ne. Ka gane? To abu da ya kamata a yi a ƙarfafa musu gwiwa akan wannan mining din. Me aka ce, har gurin wani babba na je na ce wannan mining din in dai da hanyar da gwamnati za ta iya shiga, don mutane suna ciki da yawa, kuma wanda baka sani bai san ka ba, ko yaya ne a samu kuɗi, ka gane, wanda dai bai ta karya karya ba, a zuba musu a ciki, a yi wani ɓangare waɗanda gwamnati za ta shiga wani ɓangaren.
Yan mining kawai za a taimaka.
Eh, yan mining ɗin a taimake su, ko kuma su masu kamfanin da suke mining ɗin a kira su a ce su daina bari mutane suna asara kamar yadda me aka ce wasu suke yi. Haka ne na faɗa. Da aka zo mai aka ce aka mun bayani yadda abin kira to in dai da dama ya kamata a taimaka din, saboda taimakawa zai kara musu gwiwa. Kuma wani in ka riƙe shi a nan duk duniya a zato miki an wara no. Wanda ya takara bara bai ci ba, yayi bana bai ci ba, yana so yayi, zai ci ko zai ci bai sani ba, kuma yana so yayi. Kaga in ba dan zato ba ada da ba zai yi ba. Duk duniya a zato muke. To su ma haka suke zama. To tunda suna kan wannan abun ba za ka iya sauke su don babu inda za ka aje su.
Mutanen miliyoyi suke yin abin nan, baka san da ina suke, baka san ina suke ba. Ya za ka yi ma ka ba su wani abin in kana so ka ba su? To wannan abin ni na je na bauta hanyar, na ce in dai da hali a sa wani abin a cikin wannan abin, su su riƙa samu a can. Ka gane?
Dauda Rarara.
To ni shi yasa ne waƙar 'yan malin na ƙarfafa musu gwiwa, na ce duk abin da kake yi, wata ran riba ne, wata ran faɗuwa. Duk abin da kake yi.
A rayuwa kana yawan yin abubuwa na alheri domin tallafawa jama'a, amma a ƙarshe maimakon ka samu kuma yabo, sai zagi ya fi biyo baya daga al'umma. Ya kake ji ne idan haka ta faru?
Daɗi nake ji.
To.
Ai in ne abin da ma dace daidai ne, ba ma taimako ba. Ai daɗi nake ni kuma ba abin da na fi so a duniya, abin da na fi so a duniya in ga ina kyauta. Saboda Allah ya ce duk wanda yake bayarwa ba ya rasa. In dai zaka bayar, to zaka samu. To yin tun da Allah ya bani wannan ilimin, ka gane, ba wani wanda zai mun wayo. Duk abin da na samu yanzu zan iya raba shi uku in ba da rabi duka, in ba da sauran. Ni ɗauka sau ɗaya, saboda na san gobe zai ninka. Ka fuskance ni? Saboda haka ni me aka ce, in na yi alheri, in ka zage ni, wannan kuma kai da ubangijin. Ka gane? Ai duk wanda ka zo ka taimake, daman Allah ya rubuta akwai abin shi a hannunka. Wannan abin Allah ya tsara mutum ya biyo ta nan gurin. Akwai wata rana taho ni me aka sa, ni da ɗan yaro na, ya ce in so mai wani abu, za a sai mai wani abu, in ɗauko shi. Ina zuwa na ga wata mata a bakin titi, kuɗin da zo da su 10,000 ne, a 10,000 ko 15,000. Kawai na ga wata mata, wallahi tana tsaye. Kawai na buɗe gidan, na ce mata, me aka ce, ga sadaka. Na rantsa da Allah ina bata ta fashe da kuka. Ta ce wallahi yadda ce a kwance tana mutu mutu, ba ta lafiya, ba ta san ma inda ta ba daga nan. Ka kawai Allah ne ya fito da ni, wannan yaron ne ya fito da ni.
Ka zama maslaha
Allah ya fito da ni. Na ai me aka ce, sai na aishi wannan 10,000, sai ba ta 50,000.
Ikon.
Saboda kaga Allah ne ya turo ni kenan. Dan baka san me ke gidan ba. Ban tambaye ta ko kuka take yi, Allah ya saka, ban san me ba. To irin wannan abun ya zaka ce wanda ne taimako ne zage wanda ne daɗi nake ji ai. Ka gane? Ba abin da nake so a duniya ni in ga ina kyauta. Ka gane? To ni na san
Amma wai zuciyarka ba ta sosuwa idan kaga kuma maimakon al'umma, tunda an ce wanda bai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Ka yi abin alkhairi kuma a biyo ka da maganganu na rashin daɗi irin wannan, zuciyarka ba ta sosuwa?
Duk wanda yake wai ga inda ya baro, ka gane? Ai duk wanda ka wuce, ka wuce shi. Dan uwa no, duk wanda ya je comment ɗin kai zage ka, ba yadda zai kai ne. Ka gane? Duk wanda zai je comment ya zage ka, to ba yadda zai da kai ne. In akwai yadda zai da kai, zai yi. Ka gane? Duk wanda har ta kai ya rubuta dan uwa na baka kyauta ba, ko dan iska ne kai ko kaza, to in akwai yadda zai yi fiye da wannan zai yi. To tunda anan Allah ya aje, sai ka bar shi anan. Ka gane? To ni duk wanda na wuce ba na kallon wai shi a wani abu da ka zagan da ka zagan babu shi ya ka ta shi dan comment. Duk wani abu idan shi kama ba zai zage ka ba ai. Idan shi abin ya samu ba zai zage ka ba. Ka gane? Idan ta ɓangaren sa ne abin zai zage ba, to aka ba shi aiki. Ai duk wanda zaka ce zai zage ka ya baka haushi, ai ya same ka.
To menene abu mafi raɗaɗi da ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka?
Shi ne cire min yan sanda da aka yi. Ba na manta da wannan abu. Haka kawai dai in zo in ɗauke ka in kai ka ci abinci ka dawo, in ƙara kai ka ci abinci, kuma ka zo tafiya kawai ka ci a cikin sanda na ni a kashe ni. Ko bayan an ji labari, ba wanda bai sani ba. Alhaji ya je ko ina, an kona gidana, an kona ofis ɗina, an kona duk wani abu da nake da shi, kuma ana nema na ruwa a jallo a kashe ni, kuma a lokacin ka ci a cikin sanda na. Kaga rayuwa ta ke nuna kenan. To wani abu ba na manta da shi. Ba abin da ya min ciwo, saboda abin da na gina ne. Ni ne gina wannan abin bakin gurgudu. Ina ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa. Dan na faɗa, ko shi Buharin bai kai ni ba cikin gudunmawa ba. Ka gani? Amma kuma aka zo aka ce min ga abin da za a gwamnatin Buhari, to ba da za ka yi.
Wato gaba ɗaya gwagwarmaya ka a da'irar mulki da siyasa, cire maka wannan jami'an tsaro da 'yan sanda.
Ba abin da ya bata min irin wani, ba abin da ya bata min irin wani abu. Cire min jami'an tsaro. Ba ka gane, cire jami'an tsaro ba mai aka ce bai mai da ba. Ba abin da ya mun. Saboda inda nake a cikin Kahutu nake. Bakin gurgudu iyakan ni tsaro na kenan. Ina cikin Kahutu. In dai na wuce nan, to duk wani abu, babu wani abu da zan iya yi kuma.
Sai kiyaye.
Sai aka ce a cire min sanda. To kuma me aka sami zan ce? Amma dai kai ka auna a ce kai ne aka yi ma wannan abun. An fa kona gidanka, an kona ofis ɗinka, an kona plazar ka, an kona duk abin da ke da shi, kuma neman ka ake ruwa a jallo aka ce ka. Sai hewa wanda suke bayan ka, sai wani ce kai duk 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 ƙyale shi. Dan Allah, wannan mutumin ƙaunar kake ko so ke kashe ka? Da ka kawo akan kawai ni ba ni ba.
Ta ɓangaren harkokin mulki da siyasa kenan, amma a ɓangaren rayuwar yau da kullum fa, akwai wani abu da ya mara raɗaɗi a rayuwa?
Babu wani abu da ya min kamar wannan. Ai shi wannan din abin da ka gina da kanka ne, shi kuma zai rushe ka.
Ana yi da yawa, amma me aka ce ba irin wannan ba. Ai tun da aka ce an mun wannan, an mun wannan, in ma banna ake so a mun, in cin mutu, ai an gama cin mutunci na. An kona gida, an kona ofis, an kona komai. Ai a ƙara musu security ya kamata a yi. Sai a ce ku taimaki Rarara. Ka gane? Tunda in ma banna ya riga an yi, tunda ai za a kare ni saboda gidana da iyalaina. To an kona gidan, an yi komai, kuma an ce ni din ma a cire yan sanda, ni ma aka yi ni. Shine ba wannan abin ni dai ban sani ba, ka san rayuwa ce dai. Amma dai babu wani abu dai a dan wannan dai a dan shekarun nan 15 ko 20 wanda ya kunna mu wuta kamar wannan tashin hankali. Na kwana ban me aka ce ban taɓa kwanciya na yi awa ɗaya in dai ba waya ce a hannuna ba, kai minti 5 ban taɓa ban bacci ba. Ina kwanciya bacci zan yi. Duk wanda na tashi kawai na tashi, in abin da ya zo za a yi, ba ruwana da gwamna. Amma dai wannan abin ya hana ni bacci mai aikata wajen wuni da kwana.
To, Dauda Adamu Abdullahi, kafin mu sallama da masu kallon mu, lokacin mu ya kusan karewa, amma menene muhimmin sakonka musamman ga waɗanda suke jin cewar nan gaba za ka iya juya wa shi kansa jagora, ma'ana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya?
Wannan me aka ce wannan tambayar, dan uwa, ka maimaita haka maimaitawa. Ni na faɗa akwai abubuwa guda biyu wanda me aka ce su ne me aka ce ni su ne lissafi na. Kuma me aka ce babu wani abu da zan yi a siyasa yanzu. Ban san ko ka san Allah da lokaci, amma dai duk rigimar da aka yi da ni aka kawo Buhari ya shekara 8. Yanzu mun kawo mai aka ce Bola Ahmed Tinubu, ya mai aka ce ya ɗauki biyu, kuma da izinin Allah in ya gama hudun nan zai ƙara hudun shi lafiya lafiya. Ka gane? To ni ba ma wani mai aka ce ina ganin ina tsammanin daga ya aka ce daga Tinubu ya yi shiga takwas ɗin shi, in Allah ya ni ko zan taka burki in dai akan waƙa siyasa ne.
A da Tinubu ya gama mulki, kai ma ka gama waƙar siyasa?
Ni ma na yi iya kuma bakin gurguru na, amma baka sani ba, ka san wani abun ne dai. Amma da ni yanzu abokan ina in Allah to me aka ce me kuma zan yi? Mun yi revolution a can, nan kuma mun zo duk saitin da muke so mu buƙata mu yi. Kuma alhamdulillah ka samu shugaba wanda idan ka je da shawara zai saurare ka. Ga shawara akan kaza kaza kaza, za a saurare ka. To kaga wannan abun ba zan manta da shi ba
kuma. Kuma baka ji a zuciyarka zai iya yin laifin da zaka juya masa baya ba, ko da ko talakawa zai ba?
To ai wannan ji a zuciyata ba shi ba ne yin laifi. Ka gane? Ko kuma rashin ji ba shine rashin laifi ba. Ni na gaya maka da yanda ake yin adawan ne yanzu. Ka gane? Ba ita ya kamata a yi ba. Abin da ya dame ka shi ya kamata ka dama. To yawanci duk ba haka ake adawa ba. To ni ban ga wani mutum yanzu wanda yake da ya kasa nagarta duk cikin yan takarar ma, wallahi duka. Ka gane? Ke dai ka ce dattijo ne ya manyanta, amma dai ba wani mai nagartar mulki, mai tunanin mulki wanda ya kai Bola Tinubu a cikin yan takarar.
A yanzu.
Wallahi babu. Duk wanda zai fito, fito mana. Kuma in ka fito, in kai wani abu, ka faɗi abin da kai, shi zai ninka maka abin da yi. Ni na kawo maka misali, na ce a arewa ba wani shugaban kasa in dai dan arewa ne, in dai kai shugaban kasa To Bola Tinubu ya mata gatan da baka mata ba kai dan arewa.
da yau arewa wannan gatan.
Wannan ko ka yadda ko ka yadda, wannan ya rige naka. Ka san an ce so ya ka so na ganin laifi. Wani kawai zai ce shi ya rufe ido kawai sai wani. To me ya ka samu mun yi wannan, mun rufe ido mun ce duk duniya ba kawai Buhari. Mun zagi mahaukaci babu. Duk wanda za a kawo mana, ko sarkin Maka za a kawo a lokacin, mun ce mu Buhari ne. Yanzu Buhari mun yi mana. Ni an kai magana ta ma ni a biyana ce ina yana ni aka rayuwa ta ne ma.
To me muhimmin saƙon Rarara musamman ga 'yan siyasar jihar Kano?
A'a, ni sako na ga, ka san ni yanzu ba dan siyasar Kano ba ne ko dan ko Arewa, Najeriya ne gaba ɗaya. Ni yanzu sako na ga duk wani dan Najeriya abu biyu ne dai. Duk abin da za ka dubi me aka ce, ka dubi ɗayan biyu. Duk rigimar da za mu yi akan Buhari mun yi, me muka samu a gurin Buhari? Ka zance kuma yanzu zaɓe ne zai zo. Ni na so kowa ya ɗauko ƙuri'a shi, in kowa ya ɗauko ya zo ya jinjina, ya auna da me aka ce da abin da ya faru baya da abin da ya faru baya can da kuma abin da aka yanzu, in dai gaskiya zai, musamman mutanen arewa. Ni na ba da shawara kowa ya karkada ƙuri'a shi saboda ƙara zaɓi Bola Ahmed Tinubu, saboda abubuwan da ya ɗauko ya mana samfur. Babu wanda ya mana samfur ɗin muka yi shi, amma dai shi yanzu ya yi mana samfur na abu uku. Ba zan manta da wannan ba. Najeriya da kowa, duk wanda ka sani, wanda baka haifa ba ma, sai ya amfani wannan kuɗin local government din. Allah ya tabbatar da shi, Allah ya tabbatar da abin nan. Amma dai rigima ake, dole ne akan wannan ya kamata mu fito mu rigima. Mutanen mu da za a fito a rigima, to akan wannan ne ya kamata a rigima, ba me ya kace ba kan wani abu ba. Duk inda zaka je ka dawo, wani magana ce ake ta kaza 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 kaza, ka gani? Amma dai wannan kuɗin local government din su ne suke shiga lungu da saƙo. Kuma harkar noma babu abin da ya kai ta a arewa. Tinubu ya maka ministry ta noma da kiwo.
Babu wanda ya taimaka sai dan arewa. An mana North West, mu yan North West kenan, kuma dama akwai North East. To ka gani, ina ganin babu wani shugaba wanda ya cancanta. Idan ma kawai kowa ya fito ne ya ce kawai Tinubu ya wuce, ba ma ya zaɓen ba. In so samu ne kawai a ce kawai mai aka tattara ce kawai sulub kawai shikenan Tinubu ya ci. Zan ba da shawara musamman matasa, ka gane, matasan mu ya kamata mu fuskanci menene ya fuskanci mu. Duk abin da ya kamata mu yi, mai ciwon kafa ya tsaya a ciwon kafa, mai ciwon hannu ya tsaya a ciwon hannu. Kada mai ciwon hannu ya zo ya ce mai ya ci a mai tiyata, ka gane? Abin da ya kamata mu fokasin menene ya dame mu, musamman wanda suke media, ka tsaya kalli me matsalar unguwarku, sai ga wannan matsalar kamsila ne zai yi, ko ciyaman ne, ko sanata, ko kuma rep. Mu sai mu taimake ka akan haka, mu gaya ma sanata ko kuma mu gaya ma rep. Idan baya jin maganar ka, idan baya ganin, baya kallon abin da kake yi, mu sai mu ɗauki abin da kake yi sai mu ɗora.
Sai wannan labarin naka yana haska wa al'umma cewar idan a karan kansu suka gano wata matsala a yankinsu, suka zo a matsayin kamar ƙungiya ta ci gaban unguwa, suka ce ka yi musu waƙa kan matsalarsa ta kaza, za ka yi wa al'umma kenan?
Ba sai waƙa ba ai. Ai yanzu idan matsala ta shafi sanata, ni ina iya kiran sanata wanda kai da ka zo ba ka kiran shi ba. Zan ce meye matsayin aikin nan? Kila sanatan da kake gani aikin ba nashi ba ne, ka gane? Kila wani dan majalisar aikin ba nashi ba ne, aikin na kamsila ne ko na ciyaman. Saboda ka mu gaya ma ciyaman din, in ciyaman ba zai iya ba, za mu iya gaya ma gwamna. Idan gwamna ya ƙi yin shawarar mu a takarda, a sako, a me ya kace, a kiran waya, za mu iya biyo ta inda zai ji. Da na zo kun dan gwaran, shikenan, dan gwaran buɗe mun in faɗa.
Da an shiga ma studio an yi kiɗa a rera waƙa shi.
Magana ta ƙare, ka gane? To ai ba sai an kai yin waƙa ba, in an kai yin waƙa ta ɓaci.
Ta ƙure ko?
Yanzu me na ce maka? Na ba cani ne aka ce kwana 20.
Na 20.
Ka gane? Kaga in bai yi ba ne zan yi waƙa ai.
Haka.
Saboda in an zo magana waƙa ya ta ɓaci. Saboda komai zan fito da shi ai. Saboda duk wani talakan Nijar da wani Najeriya arewa sun gane waye shi waye, me ya matsayin cin amana da yi. Ka gane? Me waye zai kidnapping din yan gidanku kuma kai tsammanin wai shine shugaban ku zai maka adalci? Duk ba zai yi ba. Ka fito kawai me aka ce ka gaya masa gaskiya, ko dai yanzu ya zaɓe ko kuma ya mai da mutumin nan ya bashi haƙuri, shine magana.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan tattaunawa ta kasance cikin shirinmu na Maraicen Kura tare da bakonmu Dauda Adamu Abdullahi laƙabin Rarara.
Ya ci sunan shi Maraicen Kura. Awa ɗaya da wani abu, awa ɗaya da rabi muka yi.
Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Rarara, mun gode ƙwarai da gaske, ai sallama da masu kallo.
To alhamdulillah, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma kamar dai da kuka ji suna Dauda Adamu Kahutu Rarara. Kuma akwai me aka cewa duk wani masoyi na da yake jin haushin ana zagi na ko wani abu, akwai wata waƙa da nake yi, akwai wata waƙa da nake mutumin banza dan hasada, an ka ɗauke ta ka dora shi kenan kawai dan kai ɓaci in wani abu kawai sai ka dora wannan. Shi wancan mai zagi in ya gani na ganin zai yi quit.
To wato an yi ne don a ci wanke musu takaici.
Eh, na yi ne saboda masoyana. Akwai wanda suka fito suna zage zage kaza kaza kaza, kawai ne wannan waƙar mutumin banza dan hasada. Na faɗa abubuwa wanda ni ra'ayina daban, wani aka nan hannunka ta wani hannuna, ina ruwanka da ni? Ka gane? Ni ban ce wai kai ɗin dole sai ka yarda da magana ta ba. Masu jin magana ta su ji, wanda zai yarda ya yarda, amma ka zo ka kakare to wannan waƙar mutumin banza ɗin nan kawai in an sa ta shikenan.
To Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.